والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ko 15 kamar yadda ake saɓani. Nawa ne yau? Sha nawa? Eh? 14 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya. Matashiyar zancen mu yau kamar yadda na faɗa shine guzurin mahajjata ko kuma jagorar mai haji har ma dai da mai umara. Wato lacca ce ko tunatarwa da ta ƙunshi faɗakarwa dangane da ahammu masailal hajji wal umra, wato mafiya mahimmancin mas'aloli da suke cikin aikin haji da kuma umara. Ba don komai ba sai don tunatarwa dangane da 'yan uwanmu waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi musu muwafaka za su ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala wajen sauke wannan farali mai girma a cikin musulunci, shine aikin haji. Farko dai mu sani cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, saboda abin da ya tabbata na hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. Wato an gina musulunci kan al'amura guda biyar. Abu na farko kalmar shahada, wadda ta ƙunshi kadaita Allah kadai da ibada da kuma kadaita manzan Allah da yin da'a. Yadda Allah kadai ake bautata ma, to haka manzan Allah ne kadai mai yin bayanin yadda za a yi bautar. Abu na biyu tsayar da sallah. Abu na uku bayar da zakka. Abu na huɗu aikin haji. Abu na biyar azumin watan Ramadana. Haka ya zo a cikin wannan riwaya da na kawo mana yanzu. A wata riwayar za mu ji an fara ambatan azumin Ramadan sannan aikin haji. Shi yasa wata rana da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisi a gaban waɗansu ɗalibansa, ya gabatar da aikin haji kafin ya ambaci azumi, sai shi wanda ya ji cikin ɗalibansa ya ce da shi, a'a, ba azumi ba sannan aikin haji. Sai manzo Allah ce wa hajji, sai Abdullahi dan Umar ka ce wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan, haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, aikin hajjin da za a ambata sannan Ramadan, haka na ji, haka na hardato daga bakin manzon Allah. Wato aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Sannan abu ne wanda yake wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya bashi iko. Ansa kiran annabin Allah Ibrahim ne da Allah ya ce da shi wa azzin fin nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa azzin fin nas bil Hajj, kai shela a tsakankanin mutane cewa su zo aikin haji. Idan kai wannan shela din ka kururuta cewa a zo a aikin haji, ya tuka rijalan, mutane za su zo maka waɗansu suna tafiya a ƙasa, wa ala kulli damir, za su zo maka waɗansu kuma akan dukkan dangin abin hawa, damir abin hawa. Ya atina min kulli fajjin amik, za su zo maka daga dukkan wani saƙo manesanci, daga kowane irin rukukin tafiya ta duniya. Liyashhadu manafi'a lahum, dan su samu halartar dangin amfani mai tarin yawa da za su samu a aikin haji. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma dan su ambaci Allah a kwanakin da ake kira al-ayyamul ma'lumat.
Shine aikin haji a ranar haji da kuma kwanaki uku da za su biyo bayansa, ayyamut tashrik da kuma ranar haji, suna ake kira al-ayyamul ma'lumat. An gane ko? Idan kuma an ce ayyamun ma'dudat ko ayyamut tashrik, su ne kwanaki guda uku na bayan aikin haji. An gane ko? Amma ayyamun ma'lumat su wannan guda uku haɗe da yinin ranar idin babbar sallah kenan. Aikin haji abu ne mai matuƙar falalar gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya aikin haji ba tare da ya kusanci iyalinsa ba a cikin kwanakin hajin, ba tare da ya aiwatar da wani abu na fasikanci ba, ya dawo daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana kaga abu ne mai matuƙar falala. Sannan duk da wajabcin aikin haji akwai bukatan istita'a, wato samun iko. To menene istita'a din? Akwai ruwayoyi da waɗansu hadisai da suke nuna abin da ake kira da istita'a shine azzat warrahila, ga abin hawa ga guzuri. To waɗannan hadisai inda sun inganta da wannan ya zama shine istita'a. To amma a gaskiya wannan ba shine kadai istita'a ba. Lalle guzuri yana cikin istita'a, kuma abin hawa a wani lokaci yana zama cikin istita'a. Ba kowane lokaci ne abin hawa yake zama istita'a abin nan ba, domin wanda yake cikin garin Makka zai aikin haji akwai bukatan wani abin hawa kuma? Ba bukatan wannan. An gane ko? Sannan ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri ko mutum baya da koshin lafiya, har yanzu kaga babu istita'a kenan. Ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri, sannan yana da koshin lafiyar da zai je aikin haji, amma hanyar da zai biye je ana yaƙi. Misali mun tashi a jirgi sai muka bi sararin samaniyar ƙasar da za mu keta mu je can, ba mu da wata hanya sai nan ana faɗa ta yadda a iya harbo jirgin, kaga ba mu da istita'a kenan. Da haka sai mu komo gida. Ashe kenan abin da ake kira istita'a ya ƙunshi ƙarfin jiki, ya ƙunshi amincin hanya, ya ƙunshi guzurin da zai kai mutum ya dawo da shi, kuma ya bar iyalinsa gida ba tare da sun tagayyara ba. Tunda Allah ya ce walillahi ala nas hijjul baiti liman istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wato Ubangiji ta'ala ya wajabta akan mutane hijjul baiti, a wata kira'a hajjul baiti, ziyaran ɗakinsa na Ka'aba don aiwatar da dawafi da sa'ayi da sauran al'amuran da suke da alaka da wannan. Amma ga wanda yake da ikon tafarki zuwa can din, ga wanda ya samu damar zuwa can din. Abu na farko kenan, da kuma abu na biyu. Abu na farko kasancewar aikin hajji rukuni da kuma wajibi ne. Abu na biyu kuma kasancewar aikin hajji abu ne mai matuƙar falala. Abu na uku, ayyukan haji ana aiwatar da su ne a salo guda uku, abin da ake kira al'ansaku salasa. Al'ansak jam'i ne na nusuk. Nusuk kuma shine kala daga cikin kalolin aikin haji. Kala na farko ifradi, shine kadaitaccen aikin haji. Kala na biyu kirani, shine aikin haji haɗe da umara a cakuɗe da juna. Kala na uku tamattu'i, shine yin umara a kwanakin haji, bayan mutum ya sauke umararsa to kuma sai ya zauna cikin tufafinsa na gida kamar ba mai aikin haji ba, yana jira sai ranar 8 ga wata sannan kuma ya kulla niyya ya fita dan niyyar aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kenan da ifradi da kuma kirani da kuma tamattu'i. Wannan ne mafi falala cikin waɗannan ayyukan haji. Gaskiyar al'amari, aiki mafi falala daga cikin waɗannan nau'ikan aikin haji yadda dalilai na shari'a suka nuna shine tamattu'i, ga mutumin da bai sami ikon kora dabba daga garinsu ba. Amma idan mutum na da ikon ya kora dabba daga garinsu tun kafin ya je miƙati, ya je da ita har ya yanka a ranar sallah ba tare da wani wahala ba, to kaga yayi kirani kenan. To a nan gurin sai waɗansu suke tattaunawa kan cewa da tamattu'i da kirani wanne yafi. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kirani ne, sai waɗansu suke ganin shi yafi, waɗansu kuma suna ganin a'a, ai manzon Allah da kansa duk da yayi kirani ya ce inda za a maido mun da baya ta koma gaba, kwanakin da suka shuɗe a ce yanzu za a maimaita mun su, da ban koro dabba ta ba daga Madina, Da ni ma na taho ba tare da dabbata ba, idan na zo na yi ɗawafi na yi sa'ayi, sai in yi aski, na sauke umara, in sa kayana na gida, sai ranar 8 ga wata sannan in ƙudurin niyyar aikin haji. Yayi mai kenan? Tamattu'i. Sai wannan ya nuna fifikon tamattu'i kenan. Ina fata an fahimta. Dan haka dai ba tare da tsawaita zance ba, ba tare da kawo maganganun maluma da suke waɗansu su fifita ifradi, waɗansu su fifita tamattu'i, waɗansu su fifita kirani, ba tare da tattauna waɗannan dalilan ba, a takaicen takaicewa aikin haji mafi falala mafi romo shine tamattu'i. Wato ka ɗauki umara bayan ka sauke, sannan daga baya ka zo ka ɗauki niyyarka da aikin haji, saboda abin da muka gabatar na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ifradi kan daman ba a maganarsa, duk da cewa a malikiyance su sun fi rinjayar da ifradi, suna ganin shi fi falala, amma zance mafi inganci tamattu'i ne yafi falala, saboda abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan lokacin da manzon Allah zo zai aikin hajjin sa na bankwana, kuma dama shine na farkon kuma shine na bankwanan, lokacin da ya zo zai wannan aikin hajjin na sallallahu alaihi wasallam, da ya zo Zulhulaifa shi da sahabbai, ya ce wanda ya ga dama ya ɗauki umara kaɗai, idan ya je ya sauke sannan ya yi aikin haji, kaga tamattu'i kenan. Wanda ya ga dama ya ɗauki aikin haji kaɗai ifradi, wanda ya ga dama ya gwama aikin haji da umara a haɗe cikin niyyarsa. Sahabbai suka taho aka haka har sai da suka zo wato ainihin suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, sai manzan Allah ya ce musu, to dukkan wanda ya taho da ifradi ba tare da ya koro dabba ba, dama ifradi ya ɗauko, to da ya yi umara ya yi aski ko saisaye, ya mayar da ita umara kaɗai, in ya so ranar 8 ga wata ya sake ɗaukan aikin haji. Sai tursasa su, duk wanda ya taho da ifradi sai da manzan Allah ya rusa masa shi, in banda wanda ya koro dabba daga Madina, wanda ya taho da kirani an bar masa, wanda kuma dama ta mutu ya zo shi dama ai ba ruwansa, dama umara ya ɗauko kawai. Ina fata kun fahimta. Suka ɗan yi jinkiri, manzan Allah ya sake jaddada musu, suka ɗan yi jinkiri ya sake jaddada musu, sai da ya tilasta su kowa sai da ya yi fasakh na wannan aikin hajjin nashi, ma'ana ya mayar da shi umara. Ina fata an fahimta. Sannan ya ɗauki niyyar rana aikin shi. Ya sa ma da yawa daga cikin waɗansu malamai suke ganin cewa su ifradin ma yanzu idan mutum ya yi baya da hujja, domin mansukh ne. Irin su Sheikh Nasiruddin Albani suna ganin duk wanda ya ifradi yanzu mansukhi ne, an shafe shi. Suka ce tunda manzo Allah tun lokacin sa ya ce sai an ajiye, suka dan yi shiru ya ce sai kun ajiye, sai da aka zo karo na uku ya ce kai kowa fa ya ajiye, sai ga dai ran manzo Allah ba ci sannan kowa ajiye, sai to an shafe shi. Wannan ba dai maganar tattaunawar mu ce ba yanzu, mu dai mu ɗauka tamattu'i yafi falala, ko ba haka ba? To tunda tamattu'i yafi falala, yanzu kenan bayanin da zan yi mana na siffar aikin haji domin ya zanto jagora ga alhazanmu, bayani ne na tamattu'i, tunda shine mafi falala. Ina fata an fahimta. Ka fara ɗaukan umara, sannan idan ka kammala umara sai ka ɗauki niyya ta aikin haji har ka kammala. To shine za mu yi bayanin yaya waɗannan al'amura suke. Farko, yaya umara take a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun gama umara mun je mun yi saisaye ko aski, sannan sai mu zo kuma mu kaddara kanmu ranar 8 ga wata. To ga mu nan mun tafi mina har mu je ko mu yi aikin haji ko mu dawo. To daga baya kuma in akwai waɗansu matsaloli da za su shigo sai su shigo. Da haka yanzu bayani ne na umara, tunda tamattu'i zami. Mai umara farkon abin da ake fara buƙata yayi bayan ya tabbatar ya je miƙati, zai yi wanka. Wannan wanka da mutum zai yi wanka ne na ɗaukan ihrami. Ko da mace tana kwanakin al'ada, ko da mace tana da jinin biki, za ta yi wannan wankan domin wanka ne na ihrami. Bayan mutum ya yi wanka, waɗansu malamai sun yi bayanin za ka yi wankan a siffar wankan janaba, kawai niyya ce ta bambanta su. Bayan ka yi wanka, babu laifi ka shafa turare a jikinka, babu laifi ka shafa turare a jikin ihramin da za ka sa. Bayan ka sa turare a jikinka ko ihramin da za ka sa, Sai ka cire kayanka na gida. Idan ka cire kayanka na gida, sai ka ɗaura tufafin da ake kira ihrami, wato su ne kwarjallar da zaka ɗaura a ƙugunka wanda ake kira izar, da mayafin da zaka sagala akan kafaɗunka da ake kira rida. Duk wannan muna magana akan cewa ga abin da ya shafi namiji. Bayan ka riga ka ɗaura waɗannan tufafi a jikinka, to nan take sai ka ƙulla niyyarka ta umara. Niyyar zuci kaɗai a lokacin ba za ta wadatar ba har sai ka furta talbiya. Misali, zuciyarka na ƙulla na yi niyyan umara, yanzu zan shiga cikinta, bakinka na furta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamd wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waɗansu malaman suka ce a wannan lokacin tunda dai ƙulla niyya ce, zuciya na ƙulla niyya, bakinka kuma na cewa labbaik Allahumma umratan. In ka ce labbaik Allahumma umratan yayi, in ka ce labbaik Allahumma labbaik, zuciyarka na ƙulla niyyar ga ka shiga cikin umara, shikenan yayi. Ina fata an fahimta. Wani zai iya tambaya ta ina batun sallah raka'a biyu. Batun sallah raka'a biyu mutum zai yi hakan ne inda a ce zai ɗauko ihrami daga wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina. Wannan zai ja mu zuwa ga cewa to ina ne wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina, ko mu ina ne wurin ɗaukan ihramin mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya abin da ake kira miƙati, wurin ɗaukan ihrami. Miƙati wanda ake kira al-mawaqitul makaniyya, wurin da aka haddade aka iyakance cewa daga nan ne zaka cire kayan gida ka sanya ihraminka. Akwai Juhfa ga mutanen Sham da mutanen Misra da komo irinmu nan 'yan Afirka ta Yamma. Wuri na biyu Yalamlam, wanda ya shafi mutanen Yaman. Wuri na uku Zulhulaifa, wanda ya shafi mutanen Madina. Wuri na huɗu Zatu Irq, wanda ya shafi mutanen Iraq. Wuri na biyar Karnul Manazil, wanda ya shafi mutanen Najd. Ina fata an fahimta. Wurare nawa kenan? Biyar. Da Juhfa, da Yalamlam, da Zulhulaifa, da kome Zatu Irqin, da kuma Karnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najdin qarnu fastabini. Irqul Iraqi, kaga Zatu Irq na mutanen Iraqi kenan. Yalamlamun Yamanun, Yalamlam kuma na mutanen Yaman. Wa Zulhulaifata yahrumul Madani, mutanen Madina kuma daga Zulhulaifa. Wa Shamu Juhfata in marartu biha, wa Shamu Juhfatu in mararta biha, mutanen Sham kuma daga Juhfa. Wa ahlu Najdin qarnu fastabini, mutanen Najd kuma daga Qarnul Manazil. An gane ko? Mutanen Najd wato kaman wajen Riyadh da sauran makamantansu. To ina ne namu a cikin waɗannan wurare? Wato mutanen Madina ce kadai inda zaka ɗauko miƙati daga wurin mutanen Madina, to shine zaka yi wannan sallan nafila raka'a biyu. Wannan sallan nafila ta raka'a biyu ba dan ihrami ne ake yin ta ba, sai dan kasancewar Zulhulaifa tana cikin wurin da ake kira Wadil Aqiq. Wadil Aqiq, manzon Allah kuma ya faɗa cewa wannan wadi wadi ne mai albarka, ya kuma nuna dukkan wanda tafiya ta kama shi ya bi ta Wadil Aqiq zai ɗan da zango, to lalle ya sallan nafila raka'a biyu a wajen. Ashe kenan ana yin wannan ne ga mutanen Madina kadai. To waɗanda ba su fahimta ba, da suka ga manzon Allah ya je wurin ya nafila raka'a biyu, sai suka ɗauka wannan nafila biyu na menene? Na ihrami. To soko ba na ihrami ba ne ba, na kasancewar Wadil Aqiq ne kawai. Dan da na ihrami ne, da wanda suke ma na Juhfa sai mu ce su yi, na Yalamlam ma mu ce su yi, na Karnul Manazil, na Zatu Irq duk mu ce su yi. To amma ba na ihrami ba ne ba, na kawai an bi ta wurin da ake kira Wadil Aqiq ne. Ina fatan kun fahimta. To mu kuma miƙatun mu ana kiransa Juhfa.
Munan mutanen Najeriya miƙatun mu Juhfa. To a yanzu Juhfa ɗin nan ta riga ta zama cikin ruwa, amma garin da yake opposite da ita a gabar teku ko a wajen teku shine garin da ake kira Rabigh, wurin da ake kira Rabigh. Hausawa mu suna cewa Rabinga, Rabigh nan ne ya kamata mu je mu ɗauki ihrami. To kuma mu gashi a jirgi muke wucewa ma, jirgi baya ajiye mu sai ya je Jidda. To don haka me hukuncin ɗaukan ihrami daga Jidda? Tsakani da Allah, dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya wuce miƙati. Duk ɗan Najeriya da ya je Umara ya ɗauki ihrami daga Jidda, ko ya je aikin hajji ya ɗauki ihrami daga Jidda, ya tabbatar ya ƙetare miƙati. Ko shakka babu, idan an bi malikiya tsantsa sai ya yi yanka. Domin ka'idar malikiya, duk wanda ya tsallake wannan wuri, ya tsallake miƙati sannan ya ihrami, to zai yanka, sai fidiya ta kama shi kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka masu zuwa umaranmu ko alhazanmu waɗanda suke zuwa su sauka a Jidda su tafi Madina, in sun gama ziyara sannan lokacin za su fito daga Madina su ɗauki ihrami daga wurin da mutanen Madina suke ɗauka, kaga su ba su da matsala. Domin dama ka'ida duk garin da ka je daga can zaka wuce haji, to sai ka ɗauko daga inda mutanen wannan garin suke ɗauka, tunda ka kai ta can wurin. Daga nan wurin in ka tafi London sai ka ɗauko daga inda mutanen London ke ɗauka, in ka tafi America sai ka tafi daga inda mutanen America suke ɗauka, in ka tafi Taki, in ka tafi ina ne, duk garin da ka je za ka ɗauko daga inda mutanen garin suke ɗauka, ba za ka ce sai ka dawo ta garin ka ba. To kaga waɗanda suke zuwa Madina sannan su ɗauko ihrami ba su da matsala. Amma matsalar shine waɗanda za su tafi daga nan lokacin an riga an rufe tafiya Madina, ta yadda da jirgi ya ajiye su a filin jirgin sama na Jidda, za a ɗauke su ne kai tsaye a tafi da su Makka. To idan suka ɗauki ihrami daga Jidda, daga filin jirgin sama, su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa tattauna wannan matsalar a wata shekara ko shekaru 4 ko 5 da suka wuce baya a nan ofishin hukumar alhazai ta jihar Kano. Wani aikin hajji da za mu tafi, ana tattauna wannan, muka ce to mu dai muna ganin daga cikin matsalolin da ake yin kuskure a Najeriya akwai wannan a ciki. Wa kuma ɗansu malamai sun ba da fatawa sun cewa an yi ijma'i a nan Kano Jidda miƙati ce. To shi kuma ko an yi ijma'i a Najeriya Jidda miƙati, shi ko ijma'i ko na mutanen Madina ma ba karɓe shi ba, ballantana na wani mutanen Kano kuma ko na mutanen Najeriya. Ko mutanen Makka suka yi ijma'i ba sunansa ijma'i ba. Daidai da amalu ahlul Madina da Imam Malik ke kafa hujja da shi, sunansa amalul Madina, amma ba sunansa ijma'i ba. Ko ba dukkan malamai suka sallama masa ba. Kuma ahlul Madina, amalu ahlul Madina ba dukkan sa ne yake zama hujja ba. Akwai wanda zai zama hujja, akwai wanda ba zama hujja. Yanzu ba majalin magana ba ne a kansa. Ni da Malam Abdulwahab muka tsaya tsayin daka muka ce lalle wannan ba su da hujja. Aka tattauna tattaunawa mai tsawo, da ƙarshe an yadda kan babu hujja din. Yanzu me ya rage? Muka ce to mu abin da muke gani shine aiki ne na hukumar alhazai za ta warware wannan matsala ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Imma dai su tattauna da hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya, yayin da duk aka kai alhazanmu daidai lokacin da an rufe tafiya Madina, kawai daga Jidda za su wuce Makka. To idan aka ɗauke su a dogayen bas bas ɗin nan, kafin a tafi da su Makka sai a kai su Rabigh. Ina fatan kun fahimta. Su je su yi wanka a can, su ɗauko ihrami a zo a wuce. In hukuma da hukuma aka tattauna da wannan ba za su saba ba. An riga an huta, alhazanmu su yi aikin hajjin su wanda suke jin lalle sun kwatanta abin da Allah yake so, sun kwatanta yadda manzo Allah ya shirye da su. Wannan abu ne mai sauƙi da hukumomin Saudiya a tattauna wannan, tunda fatawar su ce ta ƙasar su cewa Jidda ba miƙati bace ba. Har Sheikh Abdulaziz bin Baz ya mutu ya bar duniya yana ɗaukan Jidda ba miƙati bace ba. Haka dukkan malaman Saudiya shahararrun nan kowa ɗauka Jidda ba miƙati bace ba. Kwamitin fikihu na ƙarƙashin Rabita, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai ta duniya, sun yarda cewa Jidda ba miƙati bace ba. Hay'atu kibarul ulama na mamlaka ta Arabiyyatu Saudiya sun yarda Jidda ba miƙati bace ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda haka Jidda ba miƙati bace ba. Kaga idan aka yi wannan za a warware. In ma kuma in ba za su iya zuwa su tattauna da hukumomin Saudiya ba kan wannan, to ai suna magana da waya duk lokacin da jirgi zai tashi nan ya je can wurin. Sun san yaushe ake rufe tafiya Madina, ta yadda yan alhazai sun tashi daga nan ba za su samu zuwa Madina ba.
To tun daga nan sai a sanar da alhazanmu, a tanadi ban ɗakuna a filin saukar alhazai da abin nan da sauransu, a sanar da su. To kowa ya yi wanka daga nan, ya sanya turarensa daga nan, ya cire kayan gidansa daga nan, ya ɗaura ihraminsa daga nan. Idan an je daidai lokacin da aka kusan zuwa Juhfa ɗin nan, ana sararin samaniya, sai a sanar a jirgi, a sanar da Turanci da Hausa da Fulatanci da Yarbanci da Inyamuranci. Duk jirgin da ya tashi daga Kano kan ai dama zai yi Turanci ko Fulatanci ko Hausa, dole ne za a ji shi. Wanda ya tashi daga Kaduna ya hada da yarukan da ke can, wanda ya tashi daga Maiduguri kuma a yi Barbarci da sauran abubuwa, wanda ya tashi daga Lagos kuma a yi Yarbanci, wanda ya tashi daga Port Harcourt a yi abin nan, wanda ya tashi daga Abuja Center of Unity ya hada duka, ko ba haka ba ne ba? Duk dai inda aka faɗa dai, jirgin da duk ya tashi da ko ina a faɗi mafi rinjayen yaren da ake jin mutanen wurin za su ji. To jama'a, nan da minti 5 muna kan miƙati, da haka kowa ya kulla aniya. Ana zuwa labbaik Allahumma labbaik, wanda ma zai riƙe speaker din a cikin jirgi kawai ana zuwa wajen ya ce labbaik Allahumma labbaik, ma'ana ishara ga mutane cewa lokacin kulla niyya yayi. Shikenan sai su sauka da ihramin su. An riga an warware wannan matsalar. In aka yi waccan ta farko ta yi, in an yi wannan ta biyu ta yi, amma matuƙar aka ƙi yin ɗaya daga cikin wannan, aka je kawai ana ƙyale mutane suna ɗaukan Jidda, suna ɗaukan miƙati daga Jidda, wallahi tallahi an saba wa manzon Allah, ko shakka babu. Kuma duk haka ake a Najeriya. Lokacin haka muka tattauna, aka ce to ai za a tattara, za a je a game, za a yi. Har yau shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. To saboda haka kowane mutum da ya tashi niyyar aikin haji, kai ka tabbatar cewa yaya za ka yi. In an tafi da kai a jirgin farko za ku wuce Madina, baka da matsala. Amma in ka tabbatar da ƙarshe za a tashi da kai, to mafi kyau ka yi wankan ka, ka sanya tufafinka daga filin jirgin sama, babu abin da ya shafe ka tun daga nan kafin a tashi daga Kano. Tun daga nan kafin a tashi daga Kano ka kulla niyyarka. Duk inda aka yi awa 3:30 ana tafiya ka kulla niyya, to ka tabbatar ka kulla wajen miƙati, tun da awa 4 ne daga nan zuwa Jidda din. Kai ko awa 3 aka yi da kwata ka kulla niyya, insha Allah ka yi daidai. Ka dai kulla niyya kafin ka je miƙati, ka fara talbiya, ka ƙyale sauran mutane, ba kabarin ku ɗaya ba, tunda su sun ce za su saba manzan Allah, kai kuma sai ka bi shi. Shine magana kawai. Ina fahimta da kyau? To yanzu ka riga ka yi niyya, ka sanya tufafinka, ka kulla niyya, labbaik Allahumma labbaik, za ka yi ta yin talbiya. Aikin da ke kanka yanzu shine talbiya. Kar a manta cewa ita mace ba a ayyana mata wani kaya da za ta sa ba, don haka za ta sanya kowane irin kaya da ya halatta ta sa ta fita unguwa da su, kaya na mutunci, kaya na sutura. Amma ba za ta sa safar hannu ba, ba kuma za ta rufe fuskanta ba da irin murfin fuska ɗin nan da mata ke rufe fuskar su. Za ta bar fuskar ta a buɗe, kuma hannayenta ba tare da ta sa safar hannu ba. Ta sanya kaya kowane iri ne, ba lalle ba ne sai mace ta sa fari. Galibi kakan ga a nan gurin an tursasa mata waɗansu su ɗinka fararen kaya da dogon wando da farar riga zulumbu, ba wanda ya ce sai kin yi wannan. In kin yi fari yayi, in kin yi baki yayi, in kin yi kore yayi, in kin yi menene ma yayi. Ina fata an fahimta. Ba a kayyade musu wani kaya mai kala sananne ba. Ko mu maza da muke sa wannan izar da rida din, wato siffar kayan ne kawai aka kayyade mana lalle kar ya zanto ɗinkakke, ya zanto wato ainihin zani ne da zaka daura a kugu da wanda zaka rataya, amma ba a ce dole ya zama fari ba. Kasancewar safari mustahabbi ne. In ka sa baki ba wanda zai ce aikin hajjin ka bai ba. Kun fahimta da kyau? To za ka yi ta yin talbiya a lokacin. Daga lokacin da ka kulla niyya ɗin nan, to ba aikin da ke kanka sai talbiya. Manzon Allah na son daga murya da talbiya, wato kar ka yi ta a sirrance, amma ko ba ta akai kai raki da yawa ba kuma yadda zaka gaji, a sai ka yi tsaka tsakiya. Manzon Allah ya faɗa na cewa kamar gani ina ganin Annabi Musa alaihi salam ya gangaro ta wajen saniya, walahu ju'arun bit talbiya, yana mai daga murya da talbiya. Da haka manzon Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisin ya ce afdalul hajji al'ajju wasat, mafificin aikin haji wato shine al'ajj, wato aikin hajin da aka kwarara talbiya a cikinsa, aka rinka daga murya da ita, sannan kuma ya zanto an zubar da jini a ciki, ma'ana an yanka a ciki. Wannan duk dalilai ne cewa tamattu'i yafi, dan ifradi ba a yanka dabba a ciki. Ina fata kun fahimta. Mutum zai yi talbiya. Yaya siffar talbiya take? Siffar talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
An gane ko? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka manzon Allah yayi. Ya zo cikin wani hadisin ya ce labbaik Allahumma ilahal haqq, a'a labbaik ilahal haqq ba tare da kalmar Allahumma ba, labbaik ilahal haqq, labbaik ilahal haqq. Ya tabbata kuma ya ji waɗansu daga cikin sahabbai suna cewa labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, bai hana su ba. Ya zama sunna taqririya kenan. Labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, kaga za ɗin nan ana kaddara ya nida'i, ya zal ma'arij, ya zal fawadil, da haka munada ne mansub sai zanto da nasaba a kansa. Mata munada ne mudaf kai sai zanto mansub. An gane ko? Ko ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko ka ce labbaik ilahal haqq, ko ka ce labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil. An ji Abdullahi dan Umar yana cewa labbaik wa sa'adaik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. Manzo Allah ya ji shi kuma bai hana shi ba. Labbaika wa sa'daik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. An gane ko? Duk abin da ka faɗa cikin waɗannan wajen talbiya yayi. In ka ga dama ka yi wancan, in ka gaji da shi ka canja salo, in ka gaji da wannan ka canja salo, don ka rinka samun nishaɗi da karsashi wajen ibada. Mace za ta yi, namiji zai yi, mace za ta ɗaga murya, namiji zai ɗaga murya. Aisha ta rinka ɗaga murya har wani je ce kai wannan murya wa nake ji ana talbiya, sai ne ya ce ai Aisha ce matar Annabi. Inda mata ba sa ɗaga murya da ba za a ji ta ba. Ina fata an fahimta. Kar wani ya ce wa muryar mace mai ce ba yadda hujja ko ta sisin ko. Mutum zai ta yin talbiya har sai lokacin da waɗansu malamai suka ce sai ya shiga Ka'aba, waɗansu mutane suka ce sai ya hango masallaci, amma dai yadda ya tabbata cikin hadisi mutum zai yanke talbiya da zaran ya fara hango gidajen Makka, ɗakunan Makka, rufin kwanan mutanen Makka, ya fara hango su, sai ya dakatar da talbiya, sai ya shiru kuma har ya shiga Makka, har ya je masallacin Ka'aba. Kafin ya shiga sai ya tabbatar ya yi alwala. Idan ya yi alwala mustahabi ne ya shiga daga ƙofar da ake kira Babu Bani Shaiba, domin ita ce take dab da saitin Hajar al-Aswad. Babu Bani Shaiba kusa da gidan Fahad kenan, daga nan zaka keto. Amma ba dole ba ne, in ka ga dama ka shiga ta kowace ƙofa ma. Ina fatan kun fahimta. Duk ƙofar da kaga dama ka shiga yayi. Lokacin da zaka shiga sai ka shiga da kafar dama tun da masallaci ne. Ka kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta addu'ar da ake karantawa ta shiga masallaci. Wannan duk mustahabbai ne, ba dole ba ne ba. An gane ko? Ka shiga da kafar dama, kana mai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kana mai Allahumma aftahli, Allahumma aftahli abwaab rahmatik. Wata addu'ar ta fi wannan tsawo, wata ta takaita a nan, wata da wani lafazin daban ba wannan ba, duk wanda kai ta yi. Lokacin da ka shiga, aikin da ke kanka shine ka yi tahiyatul masjid, sallar nafila raka'a biyu domin gaisuwa ga me masallaci. Saboda hadisin da ke cikin Bukhari wanda ya nuna duk wanda ya shiga masallaci kafin ya zauna ya sallar nafila raka'a biyu, hadisin Abu Qatada al-Ansari. Ba bambanci tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah da ke Madina da masallacin Qudus da sauran masallatai na duniya. Akwai waɗanda suke cewa wai Ka'aba idan an shiga dawafi shine gaisuwarta. Masallacin Ka'aba idan an shiga dawafi shine gaisuwar, amma wannan ba hadisi ne daga manzon Allah ba. Dan haka zaka yi tahiyatul masjid kamar kowane masallaci. Kai iyakacin ƙoƙarin ka kai sallah inda wani ba zai ketara maka ba, kai sutura. Kai ma kuma kai iyakacin ƙoƙarin ka a zarga-zarga ta cikin masallacin, kar ka ketara sallar wani. Da zaran ka gama wannan sallar nafila raka'a biyu, sai ka tafi zaka je ka fara dawafi. Dawafi zaka fara shine daga saitin Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad kuma idan ka lura ita ce inda yake kusurwar da Hajar al-Aswad yake, kusurwa ta gabas maso kudu.
Yanzu a nan masallacin wace kusurwa ce ta gabas maso kudu? Madalla. To in ka je ka tabbatar ka gane gabas, to kusurwar kudu maso gabas ɗin nan a nan Hajar al-Aswad yake. A jikin kusurwar haka ya daga a kusan tsakiyar katangar daga sama, ba dai ɗagawa da yawa ba, ba kuma ƙasa yake ba. Shi wannan Hajar al-Aswad wato wani bakin dutse ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana cikin hadisi cewa daga aljanna yake, kuma ya bayyana cikin hadisi cewa asalinsa fari ne kal kamar kankara, amma zunuban yan adam ne suka sa ya zama baki. Duk wani hadisai sun tabbata, Sheikh Nasir Albani ya inganta su. To idan ka je wajen Hajar al-Aswad, me aikin da zaka yi? Zaka yi ɗaya daga cikin al'amura guda uku ne. In babu cinkoso da yawa, abinda ake so ka nufaci wajen gadan-gadan. Idan ka je sai ka shafa shi da hannu kana mai yin kabbara. Akwai asar daga Abdullahi dan Abbas, zaka yi bismillah sannan kabbara. Kabbara ta tabbata daga manzon Allah, amma bismillah daga Abdullahi dan Abbas, zaka ce bismillah wallahu akbar, kana mai shafa Hajar al-Aswad din da hannunka, sannan sai ka sumbace shi da bakinka. Ka gama. Idan cinkoso ya yi yawa ta yadda ba za ka iya samun ka sumbace shi da bakinka ba, to sai ka yi ƙoƙari yadda ka taɓo shi da hannu sai ka sumbaci hannunka. Idan cinkoso ya yi yawa ka kasa kaiwa inda yake, ba a ce ka yi turmutsutsu da yawa ba. Za ka ga jahilai musamman daga cikin Larabawa har layi ake, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan. Kuma za ka ga mutanenmu daga cikin mu musamman irin kartun nan masu ƙarfi, ka ga mutum kamar dan autan Samudawa yana danna mutane da ƙarfin tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Umar dan Khattab ya tafi zai je dan ya ce haba Umar, kana da ƙarfi da yawa, in ka samu dama je kai, baka samu dama ba nuna daga nesa, kar ka je ka tattake mutane. Za ba a yadda ka yi turmutsu ba. Wata mace ta zo ta ce da Aisha, zo mu shiga ko ta halin kaka mu je mu sumbaci Hajar al-Aswad. Ta ce ni ba zan je ba, manzon Allah ya hana a yi turmutsutsu. Ta ce ki zo mu tafi, ta ce ke ni ba zan je ba, manzon Allah ya hana. Da haka ba a san mutum ya je ya turmutsutsu. Idan ka yi turmutsutsu sai ka zo ka rushe waɗansu ababai ko ka jawo wa kanka na kasun lada ba tare da kafar gaba. An gane ko? Ɗaya daga cikin matakai guda nawa? Uku. Ko dai in ka samu dama ka shafa da hannu ka sumbace shi ko? Wajen shafa da hannu zaka ce bismillahi wallahu akbar, sannan kuma ka sumbace shi da baka ko? Ko in baka samu dama ba ka yi me? Ka shafa ka sumbaci hannunka, ko in baka samu dama ba ka nuna shi haka. Kana mai nuna shi kana bismillahi wallahu akbar, kawai ka sauke hannunka. To sai ka fara dawafi, ba sumbatar hannu lokacin da ka nuna, sai in ka taba ne zaka sumbata. To sai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo ɗaya kenan. Lokacin zaka fara dawafi ɗakin Ka'aba na hagun ɗinka, ko ba haka ba? Dan daga nan dama zaka tafi kana zagayowa. Idan ka je ka zagayo ka dawo ɗaya kenan. Ka sake zagayowa ka dawo biyu kenan. Ka sake zagayowa ka dawo uku kenan. Da haka har kai guda nawa? Bakwai. Bakwai ɗin nan da zaka yi, wannan dawafin naka na cikin umara ɗin nan shine yake ansa sunan tawafil qudum. A wannan lokaci dawafin da zaka yi ana buƙatan ka yi abin da ake kira al-ittiba'u. Al-ittiba'u. Al-ittiba'u kuma shine wato zaka fito da kafadarka ta dama, wato zaka rufe kafadar hagu da wannan mayafin naka, sai ka zuro shi biyo ta ƙarƙashin hamatarka ta dama, sai ka sake lulluɓa shi haka, sai ya kasance nan kafadarka a waje. Ina fata an fahimta. Har ka kammala wannan zagayen guda bakwai a haka. Ukun farko ana son ka yi da sassarafa, abinda ake nufi ba gudu ba, ba kuma sauri ba, ba gudu ba kuma sanda ba, to kana sassarafa kenan. Haka za ka yi ɗaya, biyu har uku. A uku dai na farko. Idan ka yi ukun farko a haka, sauran guda hudun sai ka tafi a hankali ba tare da kayi abin nan ba. An gane ko? A cikin wannan dawafi da za ka yi, babu wani abin da aka shar'anta ma cewa za ka karanta. An gane ko? An bar maka ƙofa a buɗe. In ka ga dama ka yi karatun Qur'ani, in ka ga dama ka yi tasbihi ko zikiri, ko dai ka yi karatun Qur'ani ko dukkan wani zikiri da ya tabbata cikin hadisi ingantacce annabi na yi, ko da ba a nan ba, kamar su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Kamar su subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ko kai ta karatun Qur'ani, ko kuma kai shiru. Manzo Allah yake cewa dawafi hukuncin sa kamar sallah, sai dai shi an halatta yin zance a cikin sa, sallah ko ba a halatta ba. Sai ce to dukkan wanda zai zance fala yantiq illa bi khairin, kar ya furta kalma sai in ta alheri ce. To tunda manzo Allah ce kar ya furta kalma sai ta me? To shi yasa aka ce kenan ya halatta ko mutum ya karatu tunda alheri ne, ko wani zikiri da ya gangaro daga bakin manzo Allah shi ma ya zo me? Alkhairi. Amma ya faɗo wata kalma wadda ba ladabi ga Allah, ba ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta saba wa ka'idan shari'a. Domin duk lokacin da mutum ya faɗa abin da ya saba wa ka'idan shari'a, kaga ya saba, ya muna ladabi ga Allah, ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ku ga ana sayar da waɗansu 'yan littattafai waɗanda suka ƙunshi addu'o'i, a ce zagaye na farko ga addu'a ta, zagaye na biyu ga addu'a ta, har zagaye na bakwai. Du'a shawt al-awwal, du'a shawt al-thani, shawt al-thalith, hatta shawt al-sabi'. Cewa kowanne ga addu'ar da ake yi, waɗannan dukkanin su bid'o'i ne, ma anzalallahu biha min sultan. Za ku ga wani lokacin waɗansu jahilan Laraba sun zo su samu mutane waɗanda ba su iya dawafi ba, a ce zo a yi maka dawafi. Su jawo mutane suna tafiya ana Allahumma Allahumma kaza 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 kaza, yana yi kuna yi kamar dan kwairo da yaransa. Ko ba ku san me kuke faɗa ba, shi ma bai san me yake ba. Irin su jahilai ne fitik, ba su san ma me aikin haji ba. To saboda haka amma sai su samu mutanen mu, sai a samu irin duhu na dukan duhu, da mutane a tafi sai illa masha Allah, tunda ya ga kai baki ne, kai kuma kana ganin shi fari ne, ya ma kurjini, ba abin da ya sani. Kuma kar ga waɗannan yan littattafan ka ce wai ai a Makka ne gindin Ka'aba ne. A Makka ba bid'a, akwai yan bid'a suna na babboye cikin mutane. Za a yi ta buga littattafai. Dama me yake haifar da bid'a? In dai akwai jahilci a duniya to za a yi bid'a, ya akwai son zuciya kuma za a yi bid'a. Ai magana ta riga ta kare, a nan bid'a take, ko jahilci ko me. Za ka ga mutum baya da son zuciya amma jahili ne, dan haka duk abin da aka lalubo aka bashi aka ce addini ne sai je ta yi. To kaga babu yadda za ka yi abin nan kenan. A cikin dawafi za ka ga Laraba suna shashafa wurare, ba ruwanka da wani shafa wurare. Inda aka yi daka shafa a jikin Ka'aba wurare ne guda uku. Wuri na farko bayaninsa ya gabata shine me? Hajar al-Aswad. To sai wuri na biyu, wurin da ake kira ar-rukunul yamani. Ar-rukunu al-yamani. Ar-rukunul yamani ita ce kusurwa ta yamma maso kudu. A nan masallacin zai nane kusurwa ta yamma maso kudu. Yawa ga ta can ko? Yamma maso kudu. An gane ko? To wannan kusurwa ta yamma maso kudu nan ne ake kira rukunul yamani. Idan ka je wurin kawai abin da ake so ka shafa shi da hannu haka kawai ka wuce, ba abin da ake karantawa. In baka samu shafa da hannu ba shi ba za ka yi nuni ba, ko ba a yadda ka sumbace shi da baki ba, dan manzo Allah bai sumbace shi ba. Wuri na uku sai wurin da ake kira al-multazam. Al-multazam bizai. Al-multazam ga Hajar al-Aswad saitin gabas kuma ga ƙofar ɗakin Ka'aba. Wannan filin da ke tsakanin ƙofar shiga cikin Ka'aba ɗin kanta da daidai Hajar al-Aswad, wannan ɗan filin shine al-multazam. In ka samu sarari bayan ka kammala dawafi, sai ka je ka ɗauki hannayenka da zira'inka ka sa haka a jikin Ka'aba ɗin, goshinka da ƙirjinka duk kamar nasu da jikin ɗakin Ka'aba. In ka gama ka dawo ka yi tafiyarka. Wannan haƙi ake, ba wai shashafa ake a jiki a shashafa a jiki haka ba. In dai ka samu dama ka je ka makala jikinka haka, zira'inka duk gaba ɗaya ka shimfiɗa su jikin ɗakin Ka'aba, goshinka, hancinka, ƙirjinka duk ka ɗan fara su da ɗakin Ka'aba, ka manna su da ɗakin Ka'aba, sannan sai ka yi tafiyarka. Shine wurin da ake kira al-multazam. To banda waɗannan wurare guda uku ba inda ake shafa jikin ɗakin Ka'aba. Duk inda ka shafa ka saba manzon Allah, kuma shari'a bata saka ba. Amma za ga waɗansu Laraba duk inda suka ga waɗannan abin nan su shafa, duk inda wata ita tagulla tagulla take jikin Ka'aba su shafa, duk inda wani dan rubutu rubutu yake na Arabiya ba su san ko me ba su shafa su abin nan. Shikenan irin Laraba nan da mutanen Pakistan da yan Bangladesh da India, dama in kana son bid'a a duniya ka samu Pakistan da India, ai ka gama da bid'a. Kowace irin bid'a a duniya zaka same ta a can wajen. Shi yasa Qur'aniyun suka fito daga can.
Kadiyaniya yan Ahmadiyya suka fito daga can, waye waye suka fito daga can, Shi'a suna can, waye waye, ga sanan dai bidoyi malam. To mutanen musu da sun ga farin fata ya abu sai su ɗauka addini ne. Sai ai na ga waɗansu Laraba ma suna yi, kuma babu Larabi ne, wani ɗan Indiya ne. An fahimta? Daga wannan wuri da ake kira Rukunul Yamani zuwa Hajar al-Aswad, wannan ɗan ratan wajen, abin da ake so mutum ya karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisin ya inganta. An gane ku? To idan mutum ya gama dawafin nan zagaye guda bakwai, cikon dawafinsa shine sai ya zo wurin da ake kira Makamu Ibrahim daga gabacin ɗakin Ka'aba, ya fuskanci Makamu Ibrahim din tare da Ka'aba a haɗe da juna, dan ya daga bayansa kenan yake, ya haɗa su ya fuskance su ya sallan nafila raka'a biyu. Daidai lokacin da ya taho wurin yana mai karanta wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. In bai karanta ba saboda bai iya babu komai. In wurin yayi cinkoso da yawa, duk inda ka samu fili kawai sai ka je ka samu sarari kai sallan nafilar ka raka'a biyu, ita ce cikon dawafinka. Kun gane wannan da kyau? Domin in baka yi ta ba kamar baka kammala dawafi ba kenan. Idan kana cikin dawafi ɗin nan alwalanka ta ya warware, dole sai ka je ka sake alwala. In ka zo sai ka faro shi daga farko, from the beginning, sabon gini za ka yi. Idan kuma wato ana cikin dawafin nan ba a kammala ba sai aka tayar da sallar farilla, to kana riƙe da cewa yanzu na zagaya zagaye na uku kenan, ana tayar da sallah daidai inda kake sai ka ci gaba da sallah. In an kammala sai ka dora, ba sai ka faro daga farko ba. Kun fahimci wannan? To yanzu ka kammala dawafi, ka kammala sallar nafila raka'a biyu. Wannan nafila raka'a biyu, raka'a farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka gangara ka tafi rijiyar Zamzam, ka je ka sha ruwan Zamzam. Ba lallai ba ne sai ka je rijiyar, tun daga shi nan cikin Ka'aba ko ina. In kana sha'awa sai ka je ka shiga cikin ta, inda ramin da take ka je ka sha. To a nan waɗansu malamai suke cewa bayan ka sha wannan ruwa ne na Zamzam, sannan za ka zo ka yi wannan abin a wurin Multazam, daidai ƙofa da kuma Hajar al-Aswad inda za ka manna jikinka. Waɗansu suka ce da ka gama dawafi ka yi sallah ne za ka je ka yi shi, duk wanda ka yi ciki dai yayi. Lokacin da za ka sha ruwan Zamzam, manzo Allah yana cewa magani ne kuma abinci ne. Ka iya shan sa da niyyar dukkan wata cuta da ke jikinka Allah warkar da kai. Tabbas yana magani din. Duk abin faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan baka iya ta ba, ba dole ba ne. Zaka je ka hau dutsen nan na Safa har sai ka hau shi gwargwadon yadda zaka iya hango ɗakin Ka'aba, ko da yake yanzu gine-gine za su iya kare ba. In ka samu ka hango fa lillahi alhamd, in baka hango ba ka san dai ga inda Ka'aba take sai ka fuskanci wajen. Zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu a'azza jundah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. An gane ko? Idan ka karanta waɗannan al'amura, in ka iya su haka ake so ka yi. In baka iya su ba, in kai kabbaran nan guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka takaita a nan ma yayi. In ka iya karasawa la ilaha illallah wahda a'azza junda anjaza wa'ada wa a'azza junda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, in ka karasa nan yayi. In baka iya karasa ba kuma yayi. Daga lokacin da ka kammala wannan zikirin, kana mai fuskantar ɗakin Ka'aba, sai ka ɗaga hannu, wuri ne na addu'a, sai ka nace wajen roƙon Ubangiji bukatunka, alherin duniya da lahira, ka nemi tsari daga sharrin duniya da lahira. Duk bukatun kar ka manta turmutsutsun bukatu da cunkoson su ya sa ka manta da gafara. Da ita ce mafi muhimmancin abin da zaka roƙa.
Ita ce mafi mahimmancin abin da zaka roƙa. Bayan ka riga ka gama wannan, sai ka gangaro, sai ka nufi dutsen Marwa. Idan ka je ka hau dutsen Marwa, ka yi tafiya ɗaya kenan. Sai ka faɗa abin da ka faɗa a nan kana mai fuskantar Ka'aba, kuma ka yi addu'a. Sai ka sake gangarowa, sai ka dawo dutsen Safa, yanzu ka yi biyu kenan. Sai ka sake komawa, ka yi uku kenan. Sai ka sake dawowa, ka yi huɗu kenan. Ka sake komawa, biyar kenan. Ka sake dawowa, shida kenan. Idan ka sake komawa ya zama nawa? Bakwai. Ma'ana za ka fara akan dutsen Safa, ka kare akan dutsen Marwa. Domin zuwa ɗaya kenan, dawowa biyu kenan, sake komawa uku kenan, dawowa huɗu kenan, sake zuwa biyar kenan, dawowa shida kenan. In ka sake zuwa ya zama nawa? Bakwai. Ka kammala daga can, ba sai ka sake dawowa nan ba. Akwai alhazan da suke shan wahala waɗansu saboda rashin sani, sai su ɗauka yadda ɗawafi sai ka zagayo daga inda ka fara kai ɗaya, to sai su ɗauka nan ma sai in ka je Marwa ka dawo nan ka yi ɗaya kenan, ka sake koma ka dawo biyu kenan. Na taɓa ganin waɗansu mata 'yan Najeriya sun yi sun yi sun gaji har suka zauna. Shi ya buku gama ba? Suka ce ai yanzu dai suka yi rabi, saboda su sai sun je sun dawo suka yi ɗaya. Na ce ai kun wahala da yawa, ai kun wahala da yawa. To kaga rashin faɗakarwa ɗin nan yana cutarwa ƙwarai da gaske, rashin wa'azantarwa. Kuma dai akwai kuskure ga mutumin da zai biya kuɗi zunzurutun kuɗi naira 190,000 ko 200,000, kuma bai je tambaye bayani daga wajen malamai ba, kawai je yi da ka. Akwai shirme mai yawan gaske. Ka je ka kashe kuɗinka kuma ka je ka yo ba dai haji ba, wai Mallam Abubakar ya ce hajijiya, ka je ka yo hajijiya ka dawo, a ga ai bai daidai ba. Shi sa'ayi ba dole sai da alwala ba, ba kaman dawafi ba ne dole sai da alwala, shi ba dole sai da alwala ba, ko ba ka da alwala zaka iya sa. A wurin sa'ayi, lokacin da kake tafiya kan Marwa da lokacin da kake dawowa, zaka wuce wani wuri, wurin da ake kira al'alamani, wato akwai waɗansu alamomi guda biyu da aka sa. Alama ta farko daga nan za ga an sanya fitilu a jere, irin fluorescent nan, candle ɗin nan, an jera su. Can idan an yi gaba ma an sake jera su. To wurin da ke tsakanin fitilun farko da na biyu, wuri ne da ake son in zaka wuce ka wuce da sassarafa. Ina fata an fahimta. To amma wannan sassarafa ta shafi maza ne banda mata. Ta shafi maza ne banda mata. An gane ko? Mata ba za su yi ba kenan, ba ce ba su yi. Lokacin da ka je za ka yi sassarafa, in ka dawo tun daga na farko har na ƙarshe duk za ka yi mai wannan sassarafar a daidai wannan wurin sananne wanda ba ya da girma da yawa. An gane ko? To idan ka je na bakwai ɗin nan na ƙarshe, wanda shine na ƙarshe, to lokacin ka kammala umara kaf ɗinta. Abin da ya rage kai shine aski ko saisaye. Tunda aikin haji za ka yi nan gaba, yanzu ka iya yin saisaye dai idan ka zo aikin haji ka aske gaba ɗaya. In kana da saurin yin soma kuma ka iya askewa idan ka zo kuma ka sake yin aske aikin haji. Wannan aski da za a yi ya shafi maza ne, su mata za su ɗan rage gashin kansu ne kaɗan. Idan mace tattara gashinta gaba ɗaya haka, abin da ta miƙar da shi sama haka daidai kan ɗan yatsan nan wanda ake kira al'ammula, daidai tsawon gashin kan haka na ƙarshen sama shi za ta kama sai ta yanke shi kenan ta gama. An gane ko? Kai kuma idan kai saisaye ko kai aski shi kenan ka gama. Kawai sai ka je masauki ka cire waɗannan kaya naka na ihrami, ka sa kayan gida, ka ci gaba da harkokinka a cikin garin Makka cikin kayan gida. Yanzu ka riga ka kammala umara. Wannan umarar da muka yi, ko da umara kake zuwa ta yau da gobe wadda ta shafi aikin haji ba, daidai wannan ce siffarta. An gane ko? Ranar 8 ga wata sannan zaka tafi aikin haji. 8 ga wata rannan ne zaka tafi aikin haji. Zaka ɗauki ihrami irin yadda muka faɗa a siffar farko. Ka yi wanka, ka sanya turare a jikinka, ka sanya a jikin ihraminka, dama suna wankakkunsu. In ka ɗaura su a jikinka, sannan sai ka ƙulla niyyar aikin haji. Labbaik Allahumma hajjan ko hijjatan, sai ka ci gaba da talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik ilahal haqq, labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil, labbaik wa sa'daik, wal khairu biyadaik, war raghba'u ilayka wal amal. Ko ka hada duka, ko ka zaɓi ɗaya ka yi, ko ka yi wannan in an jima ka yi wannan. Daga masaukinka, daga ɗakinka za ka fara wannan, daga masaukinka za ka fara wannan ka fito ka tafi. In ka fara daga ɗaki yayi, ka zo tsakar gida yayi, in baka fara ba har sai da ka zo ka hawa mota kai duk yayi. An gane ko? Wannan rana ta 8 ga wata za a tafi Mina. Abinda ake so a zahar ta riske ka a can. Ka yi azahar, dama ƙasar za ku yi kai da limami. Ku yi la'asar, ƙasar za ku yi. Magariba ba a taƙaice ta dama. Ku yi isha'i ƙasar, asubahi yadda take. Gari ya waye, washe gari nawa ga wata kenan? 9 ga wata. To rannan ne ranan Arfa. Za ka tashi daga Mina, ka kuɗin na kayanka a tafi Arfa. Ana ta talbiya a hanya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka ga dama bayan talbiya kuma sai kai hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, labbaik allahumma labbaik. Kana sirkawa da juna. Kar ku manta, kwana a Muzdalifa wajibi ne, dole ne ga mai aikin haji. Waɗansu malaman ma suka sa shi rukuni cikin rukunan aikin haji. Yan zahiriya suka ce rukuni ne, sai Ibn Hazm. An gane ko? Wajibi ne daga cikin wajiban aikin haji mutum sai ya kwana a Muzdalifa. Amma an yi uzuri, an yi hanzari ga mata da tsofaffi. Mata da tsofaffi idan dare ya raba tsakiya sai su tashi su yi tafiye su, su je su kwana a Mina, dan washe gari da safe bayan rana ta fito su je su yi jifa cikin kwanciyar hankali. Mata da tsofaffi da dukkan wani mai uzuri. In kana cikin jami'an tsaro yayi, in kuma kana cikin ayarin mata kai ne shugaban su, ka je ga matarka, ga mahaifiyarka, ga kuma wata matar ma, ga kuma wani abin nan, kai ne shugaban matan, ka ganin gurin kai ma hukuncin ka ya kama su. Hukuncin su ya kama ka kai. Saboda haka sai in dare ya raba su kenan sai ku tashi ku tafi, ku je ku kwana a Mina. Amma duk wanda ba mace ba, ba kuma tsoho ba, kawai maji ƙarfi, babu wani uzuri, sai ya kwana a Mina. Ba sai ya kwana a Muzdalifa. Idan ka kwana a Muzdalifa, ka yi barcin ka yadda kake so har sai ka tabbatar alfijir ya keto. Idan alfijir ya keto ka tashi, ka yi sallar asubahi akan kari. Daga nan sai ka fuskanci Ka'aba, kana mai ambatan Allah, kana mai istighfari, kana roƙon gafaran Ubangiji. Ubangiji ta ala ce fa iza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Yayin da ku gangaro daga Arfa sai ku zo ku ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Wadansu da babban masallacin Muzdalifa shine mash'ar al-haram. Waɗansu malaman suka ce a ai al-mash'ar al-haram shine duka filin Muzdalifa din, duk garin Muzdalifa, ƙauyen Muzdalifa gaba ɗayan ta mash'ar al-haram ne. Istawa manzon Allah da ya zo wacan ya ce waqaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Jam'un suna da daga cikin sunayen Muzdalifa. Manzon Allah ce na zauna a nan, na tsaya a nan. Muzdalifa duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne. Zaka fuskanci Ka'aba kana abin nan. Fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wato kaga zaka yi zikiri din ya ce fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, sannan ya ce kuma wastaghfiru, wato wastaghfirullah, ko ambaci kuma ku yi istighfari. Zikiri da istighfari ake a wurin. Manzo Allah ya tsaya nan yana zikirin Allah yana istighfari hatta asfara jiddan, har sai da gari yayi sha saura kiris gari ya gama wayewa gaba ɗaya. Sannan manzo Allah ya daina, ya addu'a sai ya taho wasa kuma Mina. Lokacin za ka gangaro Mina ka taho, za ku bi ta wurin da ake kira Wadi Muhassir, inda aka hallakar da Ashabul Fil. Ana son idan mutum ya zo wurin, in dai ba gosulo ba ne ba, kai masa kauci da sauri. Amma kila wani ma bai sani ba, bar shi ba zai a wajen, tunda ba kowa ne zai tantance waɗannan wuraren ba. To.
To amma duk inda mutum ya iya karatu, kaga amfanin ilimi. In mutum ya iya karatu zai ta gani a rubuce. Za a rubuta da Turanci, za a rubuta da Larabci. A wani wurin ma bayan sun rubuta da Turanci da Larabci sai su rubuta da Faransanci. A wani wurin ma su hada da yaren Pakistan. Akwai wurin ma da har da Hausa ma suna rubuta. Ina fata an fahimta. Suna lura da adadin musulmai, yarukan da musulmai suka fi yawa a ciki, wanda kuma an san suna zuwa aikin haji, sai ga an rubuta da yaran su. Ina fata an fahimta. To saboda haka ga amfanin karatu kenan. Lalle ya kamata mutum ya yaki jahilci, ya iya karatu da rubutu ta kowane irin harshe. Dan in dai kana da ilimi to ba za ka zama bako a gari ba. In ko mutum ba da ilimi dole ya zama bako. Idan ka zo Mina a wannan rana, aiki huɗu ne a gabanka. Aiki na farko jifa, aiki na biyu yanka, aiki na uku aski ko saisaye, aiki na huɗu tawafil ifada a can Makka. Ayyuka guda nawa kenan? Hudu: jifa, yanka, aski, tawaful ifada. Haka ake so ka yi su a jere. Jifa, za ka ɗauki duwatsu guda bakwai. Idan ka zo wuraren jifa ɗin guda uku ne. Wannan jifa ana kiranta da suna jifan shaidan, amma sunan jifan shaidan ba cikin hadisi ya zo ba ko aya. Sunansa a cikin hadisi ramyul jamarat, ramyul jamarat. Amma tun da ya shahara shaidan ake cewa, su ma da suka zo fassara a wajen sai suka ce shaidan ƙarami, shaidan babba, da Hausa haka suka wato na farkon shaidan ƙarami, daga nan sai shaidan da tsakiya, daga nan sai na ƙarshen katon shaidan din kenan. A gaskiya wannan ya zai ba mutane wata koyarwa daban, sai mutum ya rinka jin lalle ga shaidan nan ya tsaya ana jifansa. Dan san ba jifan shaidan ba, kawai jifa zaka ce ramyul jamarat. Wurin jifan na farko wanda lokacin da kake daga Mina shi zaka fara tarasuwa, shi ake kira aljamratul ula. Na biyu shi ake kira aljamratul wusta. Na uku na ƙarshe shi ne ake kira aljamratul Aqaba, jamra ta ƙarshe wadda daga ita sai ka kama hanyar Maka. To wannan rana jifan da zaka yi a wannan ranar ta sallah, ranar 10 ga wata, ba ruwanka da wurin jifan farko, ba ruwanka da wurin jifa na biyu, zaka zo ne ka jefi wurin jifa na uku. Abinda ake so in zaka jefe shi, ka sanya Mina a damanka, Makka tana hagun ɗinka, ka fuskanci abin, ka ɗauki dutse da zaka yi jifa da shi. Dutsen da zaka yi jifa da shi ƙarami ake so, kamar irin dutsen nan da ake wasan alkhazf da Laraba suke cewa alkhazf. Wato akwai wasa da ake, duk wanda ya yaranta a ƙasar Hausa ya san ka sa dan dutse a nan wurin kai haka ka balla shi haka, ko ba haka ba? Shine hasal khazf. To kamar wannan dan dutsen, ma'ana dai kamar kan ƙaramin dan yatsanka ko mabin dan yatsanka, wannan dutsen ba wai katon dutse da ka ɗauka murguje je ka cika hannunka da shi ka jefa ba yadda jahilai suke yi, ko kuma ka ɗauki takalmi ko ka ɗauki gungunin Coca Cola ka wurga, duk wannan abin ne, ko kwalba, duk shirme ne, wannan jahilci ne. Dutse zaka ɗauka ƙarami haka madaidaici guda bakwai. Idan ka zo wajen, an gane ko, wato ainihin za ka yi basmala ka jefa, bismillahi ka jefa ɗaya kenan, bismillahi biyu kenan, bismillahi uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kowace jifa kana yin me? Basmala. Ba za ka ƙara Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillahi kaɗai za ka yi sai ka jefa har guda bakwai. Idan ka je za ka ga akwai fila da aka yi haka, wani ginshiki da aka yi na siminti da ɗakin, aka zagaye shi kuma da wani gini haka. To abin da ake so, tsakuwar da zaka jefa ta fada cikin wannan kewayen, cikin wannan cycle din. Ba wai lalle ne sai ta samu wannan fila din ta tsaye ba. Kawai wannan sun yi ne don mutum ya ji daɗin yin saitin yadda abin zai fada ciki. Kun fahimta da kyau? Da ka jefa ta fada ciki ɗaya, biyu, har zuwa bakwai, shikenan ka gama. Ina fata an fahimta. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba kai addu'a, sai ka taho sai kai tafiyarka. Dan ka taho kai tafiyarka, sai ka tafi inda ake yanka, ka je ka yanka dabbarka. Faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda ya sami daman yin tamattu'i to sai ya yanka abin da ya sauƙaƙa na dabba.
In dai mutum tamattu'i yayi, ko rago ko saniya ko raƙumi, ko rago ɗaya ko biyu ko bakwai ko sama da haka, lalle ka yanka dabba. An gane ko? Manzan Allah da ya zo aikin hajjinsa raƙumi 100 ya yanka. Ka nuna mun attajirin da ya taɓa yanka ko raƙumi 10, amma 100 sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa kyauta sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta kyautan mutumin da baya jin tsoron talauci. Amma mu yanzu rago ɗan ƙarami ɗin ma sai da kyar. A idan ka je ka bayar da kuɗinka wajen da ake yankar tiket, sai da za a yi maka yanka, a rubuta sunanka, a baka tiket, ka sai rago, to za su yanka maka. Kaga ba sai ka je ka yanka da kanka ba kenan. In kana da dama, mayankar biyu ce, akwai ta zamani, akwai local mayanka, inda zaka je ka ga ragunan da kanka, ka zaɓi wanda ga dama ka yanka. Mun taba zuwa lokacin muna karatu a can, muka je muka haɗa kuɗi mu bakwai, muka sai raƙumi muka yanka. Dama an yadda mutum bakwai su yi tarayya cikin raƙumi, amma rago ɗaya sai mutum ɗaya kenan. To idan ka je kai yanka, sai ka zo ka yi aski. Idan ka yi aski, sai ka tafi Makka, sai ka je ka yi dawafil ifada. Za ka yi dawafi a siffar da muka ambata ta dawafi ɗazu, ka yi sallar nafila raka'a biyu. In ka gama, sannan kuma ka je ka yi sa'ayi. Wannan dawafin da kai yanzu na aikin haji ne, wancan na ɗazu na umara ne. Sa'ayin da kai yanzu shi ma na aikin haji ne, wancan na ɗazu na menene? Na umara ne. In ka gama, sai ka dawo Mina. Waɗannan al'amura guda huɗu da ake a wannan rana ya tabbata cikin hadisi. Ko da yake kafin hadisin, malamai na cewa idan kai guda biyu daga ciki, idan kai jifa kai yanka ko kai jifa kai aski, ya halatta ka cire kayanka na gida tun daga wannan lokacin, ka sanya turare in kana so tun daga wannan lokacin. Komai ya halatta. Saduwa da iyalinka na bai halatta ba sai in ka je kayo tawaful ifada, abinda ake kira at-tahallul asghar kenan. Yanzu ka samu dan ƙaramin yanci na ka kwance ihraminka. To amma ya tabbata cikin hadisi, duk wanda ya bari kuma bai yi dawafi ba a wannan lokacin har dare yayi, to ya koma ruwa, sai ya sake cirewa ya mayar da ihrami. In kana so ka ci gaba da moruwa da wannan, to sai ka je ka dawafi ka dawo. Da ka je ka yi dawafi ka dawo, shikenan kuma wannan lokacin jaza laka kullu shay'in, har saduwa da iyali ya halatta in mutum ya je da iyalinsa. To in kai wannan ka gama, sai ka zo Mina kuma. Yanzu sai abin da ake kira kwanakin Mina. Za ka dawo wannan daren ka kwana a Mina. An waye gari ya zama nawa ga wata kenan? 11. Idan aka sake wayan gari ya zama nawa? 12. Idan aka sake wayan gari ya zama nawa? 13. To kwanakin Mina za ka yi uku ɗin nan ne ko kuma biyu, 11 da 12, in kana so ka tsaya kuma har 13. Me ake a kwanakin Mina? Abinda ake a kwanakin Mina, jifa. Bayan jifa, zikirin Ubangiji, sai ci da sha, a wasa haƙori, tunda dai ga nama nan baja-baja. Haka manzo Allah ya nuna ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na ci da sha da zikirin Ubangiji. A ci nama a more, a yi zikirin Ubangiji a wannan kwanaki. To jifan waɗannan kwanaki duk iri ɗaya ce. Farko, ba a yin jifar sai an tabbatar rana ta yi zawali, ta bar tsakiya, an yi azhar kenan. Daga nan har zuwa dare lokacin jifa ne. Na biyu, idan an je jifar, duka ababen jifar guda uku za a jefa. A ranar farko guda ɗaya maka jefa, shine na ina? Na ƙarshe, na zuwa daga shi sai tafiya Makka. To amma yanzu idan muka zo, za mu ɗauki na, za mu jefa na farko, mu jefa na tsakiya, mu jefa na ƙarshe, kowanne da duwatsu guda bakwai. Haka ranar 12 ga wata ma za mu yi, haka ranar 13 ga wata ma za mu yi. Kuma yadda jifan take, idan muka zo bismillah mu jefa, mun gama guda bakwai ɗin nan, kafin mu je na biyun sai mu tsaya mu fuskanci Ka'aba, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Manzo Allah na dadewa a tsaye yana addu'a a wurin, wuri ne na addu'a. Sannan sai ka je ka jefa na biyun da zuwa guda bakwai. Kafin ka je na uku sai ka tsaya a hanya ka yi addu'a, ka fuskanci Ka'aba, ka yi addu'a, ka yi addu'a. Daga nan sai ka je ka jefa na uku. Da ka jefa na uku ba sauran addu'a, sai ka yi tafiyar ka na masaukin ka. An gane ko? Sai kuma washe gari, washe gari ma bayan azhar sai ka zo ka yi. To wannan kwanaki guda uku, in mutum ya yi uku haka aka fi so, amma in ya takaita a biyu, da ya jifa ranar 11 ga wata, ya jifa ranar 12 ga wata, ya tatar kayansa ya dawo maka, babu laifi. Dan Allah ce faman ta'ajjala fi yawmaini Fala ithma alai wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Wanda ya taho a kwana na biyu babu laifi, wanda ya bari sai da ya yi jinkiri kai kwana na 13 shi ma babu laifi. Amma da shi na farkon da shi na biyun da aka ce babu laifi fa, wannan rashin laifin liman ittaqa ga wanda ya yi takawa a wannan wurin, wanda bai yi takawa ba fa yana da laifi kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Waɗannan kwanaki na zikiri ne, dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. So ake mutum ya yawaita zikiri kuma ya rinka yin sallah cikin jam'i da shi da yan uwansa musulmi, ya yawaita zikiri kuma yana sallar jam'i. Mutane su ji tsoron Allah. Zaka ga a waɗansu rumfunan alhazai na waɗansu jihohi fitsarar da ake a can wurin ko a sabon gari a Kano ba a yinta. Ka ga mata sun yi ado suna ta zagaye-zagaye, samari sun yi ado, wannan ya tsaya da waccan, wannan ya tsaya da waccan, a wurin da Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kaga wata dan rashin mutunci da rashin arziki in ta zo ban ɗakuna sun cika, sai kawai ta tsaya daga ita sai ɗan kamfe sai breziya yan rigan nonanta ta tsaya tana wanka dan rashin mutunci. Kuma kai mata magana ta zazzage ka ta faɗa ma bakar magana. Saboda me? Karuwar wani jami'in gwamnati ce, ko karuwar wani jami'in hukumar alhazai ce, ko karuwar wani mutumin banza ce daga cikin shugabanninmu, ko kanwarsa ce, ko yarsa ce, ko kaza kaza ɗinsa ce. Ba wanda ya sai mata magana. Kaga mutane suna tsaya da abin nan, musamman dai wuraren da aka fi rashin da'a, ka kasa sarrafa mutane ba kamar khaima ta mutanen Kano da kuma ta mutanen Lagos. A idan ka je Lagos kuma shikenan, sai dai daga can gurin kai fatiha kuma ka tashi. Ka gama ganin rashin arziki da rashin mutunci. Shi yasa da yawa daga cikin alhazai waɗansu a nan Kano suke, amma in sun ga kazantar ababai sai su je su biya aikin hajji a Jigawa ko su biya a Katsina. Wannan ta sha faruwa. Akan samu sauƙi wata shekarar, wata shekarar kuma ababai su sake rincaɓewa. Ya danganta da yadda aka samu shugabanni na gari wajen jagorantar aikin haji, da yadda aka samu tsayayyu wajen jagorantar aikin haji. To idan mutum ya kammala wannan kwanaki 2 ko 3 ya dawo Makka, ya riga ya gama aikin haji kenan. Yanzu abin da ya rage masa shine tawaful wada. Tawaful wada shine tawafin bankwana. Yau zai tawafin bankwana? Ranan da ya tabbatar cewa gobe zai tafi ko kuma yau zai tafi da yamma, sai je Ka'aba ya tawafin bankwana. Zai je da alwalarsa da kayansa na gida, ya yi tawafi guda 7, ya yi sallar nafila raka'a 2, ba wani sa'ayi, shikenan. Manzo Allah ya ce duk wanda zai bar Makka to ya tabbatar ƙarshen abin da ya yi bankwana da shi da Makka shine dawafi. To a nan gurin kuma idan mace tana cikin kwanakin al'adarta, ta gama aikin hajji bata yi dawafin bankwana ba sai al'ada ta zo mata, ga ranar tafiya ta zo mata, kaga dole ta tafi. Wannan dawafin bankwana ya faɗa kanta tunda bata da iko. Ko mutum rashin lafiya ta kama shi matsananciya, ana son a dawo da shi gida, dawafin bankwana ya faɗa kansa. Kar ku manta tsakanin jifar da ake amina da jifar da wannan ta kwana 11, 12, 13 da wanda ake ta ranar sallah ɗin nan suna da bambanci ta fuskar adadi da ta fuskar lokaci. Waccan jifar ta ranar idi wuri ɗaya zaka jefa da duwatsu guda 7, sannan zaka yi jifan ne bayan rana ta fito. Kar ka yi kafin rana ta fito, ko da kana cikin wanda aka wa uzuri su kwana amina. Amma jifar 11, 12 zuwa 13 wannan za a yi ta ne bayan zawali. In cinkoso ya yawa ka je bayan la'asar kaga ana cinkoso kamar ka mutu, dawo gida ka yi magariba, bayan magariba ka koma, ko bayan isha'i, duk ya halatta. Rashin sani ke sa mutane su je cikin cinkoso a tattake su, ko mutum sai ya je da mace ta yi cakuɗi da maza a tattake ta ko wani abu, sai ka bari sai an gama, sai can bayan isha'i za ka je ka yi jifar ka cikin kwanciyar hankali. Duk asarar na sahabbai sun nuna ana yi bayan isha'i. Da haka mutum ya ce sai ya shiga cikin cinkoso da yawa, dan galibi mutuwa aikin haji ana mutuwa ne a wannan wurin saboda cinkoso da yawa. To wannan dangane da yadda aka yi aikin haji kenan. Yanzu abin da ya rage an ambata mana daga lokacin da ka sanya ihrami, akwai abin da ake kira mahazuratul ihram wanda ya kamata mutum ya kiyaye su. Daga lokacin da ka sanya ihrami a tattare da kai, farko dai ba za ka aske gashin kanka ba, ko dukkan wani gashi na jikinka, ta hanyar askewa ko ta hanyar yankewa da almakashi ko ta hanyar cizgewa da hannu.
Gashin ka ko na hamata ko na gaba, ba bambanci tsakanin mace da namiji. Duk wanda ya yanke askin kansa ko ya aske ba tare da ya zo sauke umara ba, ba tare da ya je sauke aikin haji ba ne ba, to ya tabbatar fidiya ta kama shi, sai ya sayi dabba ya yanka. Fidiya din ko ta hanyar yanka dabba, ko ta hanyar yin azumi guda uku, ko ta hanyar ciyar da miskinai guda shida. An gane ko? Dan Allah ce faman kana minkum maridan aw azam aw bihi adam min rasihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Mutum ko dai ya kasance ya azumi uku, ko ya ciyar da miskinai shida, ko ya yanka dabba, zabi aka bashi. Ɗaya kenan. Na biyu daga cikin ababen da aka hana, yanke farce ta kowace irin hanya, ba za ka yanke farce ba. Na uku, kada mutum bayan ya sa ihrami ya sa turare. Ihramin da ɗazu mun ce kafin ka sa ya halatta ka sa turare, dan manzon Allah ya sanya turare. Aisha ta ce da kaina na sanya manzon Allah turare a jikin tufafinsa na ihrami kafin ya ihrami. Amma da zaran ka kulla niyya kuma haramun ne ka ci gaba da sa turare, tare da cewa ga kanshin na ɗazu da ka sa kafin ka yi niyya yana nan tare da kai. An gane ko? Na huɗu, mutum ba zai sanya tufafi ba ɗinkakke. Duk abin da aka yi masa fasali, ko da daidai hannun riga ne ka sa, to ka saba ma Allah, ka saba manzon Allah, sai ka yi fidiya kenan a wurin waɗansu malamai. An gane ko? Ba za ka sanya tufafi ba ɗinkakke, sai dai wannan kwarjallan, amma wannan ya shafi namiji ne kaɗai banda mace. Na biyar, mutum ba zai yi aure ba, ba kuma za a ɗaura masa aure ba, shi ba zai ɗaura wani ba. Kar ka je kana can da ihrami a jikinka, nan gida an sa maka aure, ana ɗaura maka aure, bai halatta ba. Kar kuma kai ka ɗaura wani aure, bai halatta ba. Kar ka ga wata budurwa ko bazawara a aikin haji ta ɗan yi maka kwarkwasa ka ce za ka nemi aure, bai halatta ba, har sai an kammala. Na shida, jima'i, mutum ba zai kusanci iyalinsa ba. Idan mutum ya kusanci iyalinsa, aikin hajjinsa ya rushe, shekara mai zuwa sai je ya sake sabo, ba wani yanka dabba. Na bakwai, mutum ba zai rufe kansa ba da wani murfin rufe kai, kamar ka sa hula ɗinkakkiya, sawa'un hula ce ko hular kwano ce, duk mutum ba zai sa ba. Ko rawani, duk mutum ba zai sa ba. Ko daidai da hankici ka sa a kanka, amma lema da zaka riƙe, umbrella, babu laifi. Haka kuma idan ka tsaya gindin bishiya babu laifi. Haka rufin mota ya rufe kanka, wannan babu laifi. Ka lulluɓe kanka da wani abu ne bai halatta ba. Na takwas, kada mutum ya ce zai farauci dabba wadda ba ta ruwa ba, dabba wadda ake cinta ba ta ruwa ba, dan Ubangiji ta ce la taqtulu sayda wa antum hurum. An gane ko? Sannan kuma wato ainihin abu wanda ya shafi na tara, kada mutum ya ce zai rungumi iyalinsa ko da ba da sunan saduwa ba, ko ya ce zai sumbace ta, ko ya shafe ta, ya taɓa wani ɓangare na jikinta ya ji daɗi a kwanakin aikin haji. Waɗannan al'amura dukkanin su haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya sanya rawani, kar ya sanya riga, kar ya sanya wando, kar ya sanya hula, kar ya sanya huffi, sai ga mutumin da bai sami slippers ba, in ya samu takalman da yake idan sawansa bai shiga ciki ba, dan ya sa shi babu laifi. Sannan mace kuma kar ta sa murfi ta rufe fuskarta, sannan kuma wato ainihin kada ta sa safar hannu. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan.
Za ta iya sa ta kafa kenan.
Har ta kafa ba za ta sa ba. Kun fahimci wannan? Galibi dai da an ce kuffa zai na nufin safar hannu, ita dai manzon Allah ya hana. Shin za a ce kar ta sa ta kafa ko ba za ta, ko za ta iya sawa? Wallahu a'lam. To daga nan gurin abu na kusa da ƙarshe da ya kamata in faɗa shine ziyara. Bayan ka gama aikin haji, wani zai dan kai wannan ka gama aikin haji, daga nan sai in ka samu sukuni zaka je ziyara Madina. Wani lokacin zaka je ziyara kafin aikin haji, wani lokacin bayan aikin haji. Ziyara a Madina jama'a takaitacciya ce ƙwarai da gaske. Wuraren ziyara a Madina wurare ne guda huɗu. Wuri na farko masallacin manzon Allah, shine yafi ko ina muhimmanci, dan nan ne manzon Allah ya ce ya halatta daga nan ka ɗauki kayanka takanas ta Kano dan ka je ka ziyarci masallacin manzon Allah, ko masallacin Ka'aba ko Masjidul Aqsa. Ladabin ziyara wannan wuri, in ka shiga ka yi tahiyatul masjid.
In son samu ne ka yi auren da ake kira ar-rauda. Rauda kuma shine wurin da ke tsakanin mimbarin manzon Allah da gidansa. Za ka ga kafet din wurin an bambanta shi ta fuskar launi da sauran wurare. Dan manzon Allah ce tsakanin mimbarina da gidana dausayi ne cikin dausayin aljanna. In ka gama sallah ɗin nan sai ka tsaya a sallan farilla daga in an gama sai ka je ka kaiwa annabi ziyara jikin kabarinsa. Ladabin ziyara kabarin annabi, zaka je ka tsaya a gaban kabarin da ladabi, ka ce assalamu alayka ya rasulullah. Shikenan ka gama ziyara. Sai ka yi dama da shi ka tsaya jikin kabarin Abubakar, ce assalamu alayka ya Abubakar, ka gama. Sai ka yi gaba gaban kabarin Umar, assalamu alayka ya Umar, shikenan ka gama. Kullum ana so in san samu ne ka je masallacin Annabi ka yi sallolin farilla, dan sallah a can guda ɗaya dai suke da dubu ta garinka. Kaga ai ba za ka yi sakaci ba. Ko jam'i ya kubuce ma, je ka yi takan kai kaɗai a can. An gane ko? Sannan kullum ka je ka yi tahiyatul masjid. Amma kai ziyara kabarin annabi, inda a ce ka je so ɗaya kawai ka kai ziyara kabarin annabi, kai dai kullum kana sallah a wajen ya wadatar. Har Imam Malik ibn Anas ke cewa ba kullum ba ne sai ka kai ziyara. Har yana hana waɗansu daga cikin mutanen Madina kai ziyara kullum kullum ta safe da yamma daban, dan wani nau'i na daga cikin nau'ikan bid'a. Don idan ka je ziyara me zaka ce? Assalamu alayka ya rasulullah. To wannan sallama din idan ka yi tahiyatul masjid ba kana masa sallama ba? Da yin sallama cikin sallah da yin sallama a wajen sallah wanne yafi falala? Da yin salati a cikin sallah da yin salati a wajen sallah wanne yafi falala? Idan ka yi tahiyatul masjid ka yi ziyara kuma ka yi me? Tahiyatul masjid. Dan a ziyara sallama ake wa annabi da salati, kuma cikin sallah raka'atan raka'a raka'a abin nan tahiyatul masjid ɗin nan za ka karanta tahiyya wadda ta ƙunshi salati ta ƙunshi sallama. To daga nan wuri na biyu sai kai ziyara makabartar Baki. Manzon Allah tun lokacin yana da rai yakan je makabartar Baki ya kai ziyara, yawa mutanen wurin addu'a. Daga nan gurin sai mutum ya kai ziyara masallacin Quba. Manzon Allah ce duk wanda ya alwala ya je masallacin Quba ya sallah nafila raka'a biyu za a bashi ladan kamar yayi umara. Daga nan wurin wuri na huɗu sai kai ziyara can Uhud inda shahidai suke. Kun san annan ne yaƙin Uhud mutum 70 suka yi shahada lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kabarin da ya fi shahara shine kabarin Sayyidina Hamza. Kusan sauran kaburburan ma ba za ka iya gane su ba, amma za ka ga kabari guda ɗaya na Sayyidina Hamza kenan. Idan ka je wajen ba bambanci tsakanin ziyarar da za ka yi a wajen da ziyarar da za ka yi a kowace makabarta. Sallama za ka yi wa wajen mutanen wurin, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Ko wani abin da ya inganta daga bakin manzon Allah wanda ba wannan ba. To waɗannan wurare guda huɗu nan ne kadai ake ziyara a Madina. Duk inda ka je to suna ba bambanci da yawon shaƙatawa. Wani masajidus saba'a, wani masjidul ijaba da mutanen mu suke zuwa su tare a can, wani masallacin da ake ansa addu'a. In dai ka samu balaraben kauye mai sayan motar nan, to su kuɗi suke so, za su ja ka duk inda suka ga dama. Ko ina sai ce ma ziyara. Duk inda wani dan gidan tururo tururo ke da wani tsohon gini sai ce addu'a addu'a, kuɗin ka kawai za su karɓa. Wallahi ƙarya suke. Wani abu da ya kamata kuma ku lura da su ya'yan uwa daga cikin ladabin tafiya, tunda mutum tafiya zai yi. Farko a cikin ladabin tafiya akwai istikhara. Amma mutumin da za shi aikin haji ko umara ai ba buƙatar istikhara, abu ne da alherin sai ke sarari. Da idan za ka yi sallah sai ka istikhara. Na biyu, mutum yayi wasiya kafin ya tafi, dan rai baya da tabbas. Wasiya kuma shine in ka san akwai haƙƙin mutane akan ka na bashi ko na ajiya, duk sai ka rubuta. Ka ce bayan na mutu wani nabi na a biya shi, bayan na mutu akwai ajiyar wani aure na akwai kaza. Na uku, inda dama mutum ya tafi ranar Alhamis. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, galibi annabi in zai tafiya yana fita ranar Alhamis ne. To amma wannan tunda a jirgin sama zaka ko abin nan ya danganci ranar bukin ɗinka ko ranar tafiyar ko baka da controlling ɗin kanka. Na huɗu, mutum ya tafi da sammako. Manzon Allah ya roki Allah ya sanya al'ummarsa albarka a lokacin da duk suka yi sammako. Na biyar, mutum ya tara mutanen gidansa ya yi musu bankwana su duka, ya tara abokanansa ya yi musu bankwana, ya yi musu wasiya da jin tsoron Allah, su ma su yi masa nasiha da jin tsoron Allah. Na shida, idan mutum zai fita ya yi addu'ar tafiya. Na bakwai, idan mutum yana cikin tafiya, duk inda ka hau tudu ana son kai kabbara. In ka yi gangare ko a mota kake ko a kan doki ko a wani hali kake, idan ka hau tudu kai kabbara, in ka yi gangare kuma sai ka yi subhanallahi. An gane ko? Na nawa kenan wannan? Na bakwai kenan ko? Na takwas, in mace ce za ta yi tafiya ko ta aikin haji ko ta umara, ta tabbatar ta tafi da muharrami.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna baya halatta mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba. Da haka mata ya kamata su kiyaye wannan. Wani mutum an rubuta shi a aikin zai tafi jihadi, sai ga matarsa kuma za ta je aikin haji, sai ya ji manzo Allah na cewa kada mace ta tafiya sai da mijinta. Sai zo wajen manzo Allah ya ce ni ko gashi an rubuta na jihadi, ga matata za ta tafi aikin haji. Sai manzo Allah ce a goge sunan shi daga cikin jihadi, ya ce in talik wa hujja ma amra'atik, je ka tafi kai aikin haji tare da matarka. Na tara, kar mutum ya almubazzaranci wajen kashe kuɗi idan ya je can wajen sayan gwalagwalai da sa agogon zinariya da su wane ne. Nan gurin ga makocinka na cikin yunwa da fatara, wani ma yana asibiti, wani ya kasa biya wa ɗansa makaranta. Na goma, kar mutum ya tafiya shi kaɗai, ya samu abokin tafiya. Maza Allah ya ce matafiyi shi kaɗai shaiɗan ne, in su biyu da sun zama shaidanu guda biyu, in sun zama su uku to sun zama rakab, arrakbu wato karauka kenan, ayari. Na 11, lokacin da duk mutum ya sauka a masauki yayi addu'ar da annabi ke in ya sauka a masauki. Wace irin addu'a yake annabi ke sallallahu alaihi wasallam idan ya sauka a kowane masauki? Sai da amincin Allah tabbata gare shi, ya kasance in ya sauka a masauki na cewa a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Yace dukkan wanda ya faɗi a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, duk abin da zai cutar a wurin kai ba zai cuce ka ba, ko ita ko ta addu'ar daban. To waɗannan a taƙaice ya uwa su ne ababen da nake ta ƙoƙarin in rairayo in rairayo in haɗo mana kansu, wanda nake jin insha Allahu mun ambaci ahammu masail alhajj, mafiya muhimmancin aikin haji. Duk abin da zaka yi ka lura da abu guda biyu. Abu na farko, kyautata niyya, kai dan Allah, kar ka yadda kai wani abu dan neman yardan mutane ko yaban su. Abu na biyu, ka tabbatar kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharuɗa guda biyu su ne sharuɗan karɓan aiki. Duka duka a nan ya kamata in dakata mana. In akwai sauran abin da za mu iya yi shine mu ansa tambayoyi da suke da alaka da aikin haji kaɗan. Kai wanda ya tambaya wadda ba ta da alaka da aikin haji, duk tambayar da zaka yi zanto tana da alaka da wannan babin. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wanda mutumin da ya je umara tun da azumi, to kuma sai ya tafi Madina, ya je ya zauna a can, sai ya zo yana son ya tafi aikin haji, kuma hukumomin Saudiya ba za su bar shi ba saboda bizar su ta riga ta kare. To ya mutum zai yi? A ya ko zai yi? Zai iya ture su da ƙarfi ne ce sai ya je? Tun farko da ba zai je Madina ba, in ma ɓuya zai sai je Makka ɗin ya ɓuya, ya fi masa sauƙi sama da a ce ya tafi Madina, inda ya san Madina fitowa daga cikinta zai masa wahala. Ayyukan umara ɗin nan da ka zana duk za a yi su ne a rana ɗaya? A yadda ka samu hali za ka yi. Idan ka samu ka yi su a rana ɗaya yayi, idan baka samu ka fara yau wannan baka karasa ba, dare yayi ko wani uzuri ya zo maka ko gajiya ka je ka kwanta kai barci har sai washe gari ka karasa yayi. Ba dai za ka kwabe ihrami ba sai ka riga ka kammala su, sai bayan ka yi aski kenan, sai bayan ka kammala dawafi ka yi aski. Mai ingancin magana da waɗansu suke cewa wai an yi rangwame idan ka ƙetare wa mutum sallah cikin aikin hajji ba a cikin Ka'aba, masallacin Ka'aba babu laifi? Wannan maganar ba ta da hujja kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamul maru baina yadayil musalli maza alaihi, baina yadayil musalli maza alaihi la waqafa 40. Mutumin da ke wucewa gaban masallaci da ya san irin abin da ke kansa na zunubi, da ya kwammace gare ya tsaya har 40, kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40. Kaga dai mafi karanci a ce kwana 40 ko a ce sa'a 40. To kaga ai lokaci ne mai tsawo, da haka akwai zunubi Mai girma ka zo ka wuce ta gaban masallaci. Ba bambanci tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin da ba shi ba, manzo Allah bai bambance ba. Duk waɗanda suka bambance ya zama takhsisun bila mukhassis, sun yi taksis ne ba tare da wata hujja kwakwara da ta yi musu taksis ba. Sannan kuma kai idan za ka yi sai ka tabbatar ka yi sutura yadda ba za ka ƙetare maka ba. Dai idan baka yi sutura ba, ka ga ɗakin masallacin Ka'aba akwai cakuduwa maza da mata da yawa. Ko manzo Allah ya nuna cikin hadisi ingantacce, dukkan mutumin da yana sallah ba tare da ya sa sutura ba, mace baliga ta zo ta wuce ta gaban shi, ko kuma kare ko kuma jaki, wato ko bakin kare ko jaki, to sallar ta riga ta yanke. Abin nufi sallar ta ɓaci kenan. To ka kana cikin nafilar ka, idan mace ta zo ta wuce sallar ta yanke kenan, matuƙar ba ka sa sutura ba. Don haka lalle mutum ya nemi inda zai sutura idan ya je wannan wuri. Karka ce to ai gashi nan duk mutane suna yi, kai dai ka kwatanta yadda zaka bi manzon Allah mana. Kuma in ka ga wani yayi ba daidai ba, kai kuma kai masa nasiha in zaka iya. In ba yaran ku ɗaya ba kuma ba za ka iya ba, to wannan kuma ba cewa dole sai ka faɗa masa, ko kuma ka faɗa masa ya ƙi kuma babu yadda ka iya kuma. Wannan yake cewa mahaifinsa baya da kuɗi tsaba a hannu, amma yana da kadara da ta kai ta miliyan 1 ko sama da haka. Shin kenan aikin haji ya zama wajibi a kansa? Ko shakka ba aikin haji ya zama wajibi a kansa. Ya sayar da kadara je aikin haji. Ba ce aka yi sayar duka ba, ya sayar gwargwadon yadda zai biya kujera ya je wa aikin haji ya dawo. Tunda an ce liman istata'a, kuma yana da istita'a yanzu. Kuma kaga Allah ya yi razani ƙwarai da ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Wanda ya kafirce to Allah kuma ganiyun ne anil alamin. Sai aka nuna ka ki zuwa aikin haji da gangan bayan kana da istita'a, wato nau'i ne daga cikin nau'ikan kafirci. Ko bai da zama kufur al-kufr al-akbar ba, zai iya zama kufur al-asghar. Da cewa lafazin am ne, sai zanto wannan na cikin nususul wa'id kenan. Akwai razani matuka a ciki wanda ya kamata mutum ya kauce wannan. Da yawa za ga waɗansu sun samu kuɗin aikin haji za su iya zuwa su je su yi, amma sai su ki zuwa da hujjar cewa wai ba a kira su ba. An kira ka, kai ne ka ki ansawa. Da Allah baka dukiya ya kira ka.
Ya zama da matan mutum ne take da kuɗin zuwa kuma mijin bai da kuɗin zuwa da abu za su.
Ai bai kamata kai wannan tambayar ba, tun da zaman riga mun ce mace ba za ta je ba sai da muharrami. Kana so ka ce tunda tana da kuɗi sai ta tafi, shi baya da kuɗi? Da wani hujja za ta tafi?
A tambayar ne.
A shi ne sai ai mun baka ansa tun da zo in dai tambaya kake yi. Mace dai ba za ta tafi aikin haji ba, kowace irin tafiya mace bai halatta ta yi ba sai da muharraminta. Muna sakaci da wannan umarnin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce la tusafir imra'atun illa ma'a dhi mahram wala yakhlu anna rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada mutum ya keɓanta daga mace sai shi a wurin da ba mai jin su ba mai ganin su sai tare da muharrami. Sannan kuma kada mace ta yi tafiya sai tare da muharrami. Akwai waɗanda suke cewa in tsohuwa ce babu laifi, ko in mummuna ce ba kyakkyawa ba duk babu laifi, ko kuma in tana cikin ayarin mata. A gaskiya duk wannan ba su da dalili ko ɗaya. A in mummuna ce ita ba akwai wani mummuna ba namijin, kuma ita tsohuwa ce kuma ba akwai wani tsohon ba. Awai suka ce likulli sakita laqita, duk abin da aka je fara akwai wanda kuma in ya gani zai tsinta. In wani na ganin shi bai damu da kyakkyawa ba, wani na ruwansa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada ne gaba ɗaya, wala tusafir imra'atun illa ma'azi mahram. La tusafir imra'atun, kaga imra'atun ɗin nan nakira ce, ga kuma la annafiya, nakira kuma fi siyakin nafi tufidul umum. Da haka duk wanda ya da'awar taksisi cewa in mummuna ce ta iya tafiya, in tsohuwa ce ta iya tafiya, in kaza ce za ta iya tafiya, to bai da hujja. Akwai wanda suke cewa kuma ta iya tafiya cikin ayarin mata. Dukkan su dai sun saba manzon Allah, su duka matan. Ko su goma suka haɗu a ce wai group ɗin su ɗaya sun saba manzon Allah, waccan ta saba, waccan ta saba, waccan ta saba. Dan kowace an hana ta ta tafi ba tare da muharrami ba. Kun fahimta da kyau? Kaga akwai waɗanda suke kuskure, ko da daga nan matarsa a ce suna zaune a Kano, su yan Katsina ne ko mutanen Ɗanbatta ne, za ta je ganin gida kawai sai ya kai ta tasha.
Ya sa ta a mota, ya sai mata sabulun Sunlight da Enjoy da 'yan tsaraba da biredi, ta tafi gida a ga yadda su baba, a ga yadda su waye. Ka saba manzan Allah. Binta za ku yi ku tafi tare. Idan kuka je gida ka ga yadda iyayen kai, sai ka ce to za ka tafi rana kaza, zan dawo mu tafi. Ko kuma ga kuɗin mota, rana kaza wanta wane ko kaninta wane wanda yake mutum ne baligi mai wayo ya raka ta. Ina fata mun fahimta. In ya zo kuma zan bashi kuɗin motar komawa. Kar kuma ka zo ka ce kanin ka je ya ɗauko ta, kanin ka kuma ba muharramin ta ba ne, an haramta masa yake banta da ita. Kar kuma daga nan ka ki tafiya kuma ka ce kanin ka ne zai kai ta. Duk ka saba Allah in ka saba manzon Allah. Ko daga nan zuwa Dambatta, ko daga nan zuwa Kazaure. An fahimta ko? Kar kuma ka haɗa ta daga ita sai direba. Dole kasance akwai wani muharrami. In ba muharrami to akwai dai wani wanda yake lalle kansu ba zai haɗu ba da direban. Ha? Yo, in ka aika wanda kansu zai haɗu ko me aka yi kenan? Ai kuskure ake wa mutum waye ya haɗa matarsa direba daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Maiduguri, daga nan zuwa, akwai ganganci da yawa. Wani daga nan zuwa Sokoto, ka san dai in suka tafi da safe daga nan zuwa Sokoto an kara kumallo, dole kuma za a buƙaci ban ɗaki dai kafin a je Sokoto. Kuma sai ta ce masa me? Ta ce tana jin bawali. Dan Allah wannan ko faɗa wannan ba akwai rashin mutunci ba? Matarka ta faɗa wani wannan, kai baka jin kishi? Ba akwai rashin mutunci. Ko kuma shi direban ya tsaya ya taka birki ya ce yana jin bawali, duk ba akwai rashin mutunci ba? Ya kamata duk mu kalli waɗannan matsalolin. Ai yana daga cikin gatan da zaka yi wa matarka kawai ka tuka ta ku tafi tare. Amma da direba to shikenan, direba ya ja ku ku tafi tare. To amma me ranar kawai ka saki matarka ta tafi haka ita kadai?
A tambaya ta nan.
Saba manzon Allah ne.
A ina tambaya nan game da shi aikin umra din da abin aikin haji. Sai ya zama an je an yi aikin haji amma mutum ba shi da kuɗin da zai sai hadaya.
Idan mutum ya yi aikin haji baya da kuɗin da zai sai hadaya, gashi ya yi tamattu'i, sai ya azumi guda uku a can. Idan ya dawo gida ya yi bakwai.
To wani lokaci zai azumi? Sai bayan ya gama abin nan, ya gama aikin gaba ɗaya zai azumi ko cikin aikin zai yi?
A cikin aikin zai yi, ba dai zai yi ba ranar Arfa, a cikin kwanakin hajin, kwanakin da suka shafi hajin. Ma'ana bayan ya yi umara kafin ya fita zai iya yin wannan azumin. In ya ga dama kuma kwanakin Mina guda biyu ɗin nan ko uku zai iya yi har ya karasa zuwa a cikin kwanakin hajin. Da Allah ce ya baka haƙuri ne, ku yi haƙuri mana. Da Allah ce faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum tilka asharatun kamila. Ka lura da cewa faman lam yajid, kaga wanda bai samu abin yin hadaya ba kenan. Fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, ya azmi na kwana uku fil hajji, ma'ana fi ayyamil hajji. Alhajji kuma ashhurun malumat. Wa sab'atin idza rajatum, in ya dawo gida kuma sai ya bakwai. Can ga uku nan ga bakwai, kowa ya san goma ne. Amma dan yankan shakku sai Allah ce tilka asharatun kamila, ya zama kwana 10 kenan cikakku, dan kar mutum ya rage ce zai tara.
To shi dawowan kuma daga dawowan shi zai koko a'a sai yana da buƙatar lokaci?
Kofa a buɗe take da ya dawo yayi. Kun gane? Akwai waɗansu kurakurai da mutanenmu suke idan sun je za su yi tamattu'i ɗin nan, bayan sun yi umara sun ajiye, sai su je su yanka dabbar su tun kafin ranar babbar sallah. Kun gane? To wannan yanka dabba kafin ranar babbar sallah sabawa manzon Allah ne. Duk wanda ya yanka kafin ranar babbar sallah ɗin nan fa yankansa bai ba. Dole sai ranar babbar sallah. Domin ranar babbar sallah ga abin da ake yi: jifa na jamratul Aqaba da kuma yanka din da aski da tawaful ifada. Idan na je ne jifa kafin wannan ranar, jifan ta yi? Idan na yi aski kafin ranar fa ta yi? Idan na yi tawafi fa yayi? To me yasa sai na ɗauki yanka na yi kafin ranar? Duk su tare suke da juna. Ko a malikiya da aka faɗa ƙauli ne wanda yake da'if a cikin malikiya din, ba shine mashahuri ba.
A cikin Jawahirul Iklil an nuna shine gairul mashhur a Malikiya. To da haka ya kamata a kiyaye. Amma nan sai ga malamai waɗansu suna zuwa kurakuran da yawanci waɗansu malamai suke don son rai ko don jahilci ko don meye, ko dai su sa mutane su yi ta yanka kafin ranar, ko kuma a kwanakin da ake yin jifa ɗin nan ranaku 11 da 12 da 13 ga wata su sa ana zuwa ana yin jifa da safe kafin zawali. Saba manzon Allah ne. Sai kawai malami ya ja mutane an tafi, musamman irin yan masu kuɗi kuɗin nan haka da yan jami'an gwamnati da ba sa son wahalhalu, sai a ba su fatawa haka irin wannan aje a yi ta shirme. Har wata shekara Yusuf Ali ɗin nan, bokan nan na abin nan na Tudun Maliki, ya tattara kuɗin alhazai kafin ranar babbar sallah din ya ce zai musu yanka, kuma ya gudu da kuɗin su. Aka fallasa shi, kowa ji har gidan rediyo, amma wai gashi nan wani wali ne shi ma har yana wa'azi kuma nan. Mutumin da ya tattara kuɗin alhazai don girman Allah ina na farko ya sa za su yanka kafin ranar, kaga saba manzon Allah ne. Na biyu kuma ya riƙe musu kuɗin su ya cinye, aka fallasa shi. Hukumar alhazai tana da wannan rekod din a nan Kano. Ba mana magana aikin hajji, waye yake cewa auren tilas kuma? Auren biza, auren biza saba manzon Allah ne. Kai ta'awun alal ismi wal udwan. Matar da ta yi tafiya ba da muharrami ba, sabo tai ko da'a tai? Sabo tai. Inda hukumomin Saudiya sun sani ba za su barta ba, kai sai ka rufa mata cewa kai mijinta ne. Ga ƙarya, ga ta'awun alal ismi wal udwan, ga keɓantuwa da matar da ba taka ba. Abubuwan mutum ya tara mafasid da yawa. Duk wanda ya auren biza ya saba manzon Allah. Da haka bai halatta kai auren biza ba. Eh? Kamar ya tartibin su. Kafara da ula da wusta ba haka manzon Allah ya nuna. Kar ka saba manzon Allah, kar ka saba manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me hukuncin aikin hajjin matar da bata samu izini ba daga wajen mijinta? Dama izini daga wajen miji ta tafi ita kadai, ai ba zai bata izini bai halatta bata izini ba. Amma in za ta tafi ita da babanta da wanta da kaninta, to sai bata izini, ba da wata hujjar da zai hana ta a nan gurin. Kun fahimta? Dan farali za ta je ta soki. Bai kamata kai ka zanto kan da garki ba ka hana ta aikata rukuni cikin rukunan musulunci. Amma ba da miji ba, ba da wani muharrami ba kan ai dama ya zama wajibi ma ya hana ta. An gane wannan? Mai karin bayani game da masu cewa a gaishe musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Biɗa ne faɗin haka. A gaishe shi a ce da shi me? Sai a ce me? Kaga mutane ba ma bin diddigi ne. Duk wanda ya ce ga gaisar da manzon Allah sai ce to me zan ce masa? Manzon Allah ya ce a yawaita salati a gare shi daren juma'a da ranar juma'a, kuma a yawaita sallama. Ya ce sallama da za a yi za ta kai masa, salatin da za a yi ɗin nan Allah zai isar masa cewa an yi masa. Daga nan idan kai salati kana daga Kano, Allah zai isar wa manzon Allah. Me yawa kafin wannan ya je iya fadma kai salatin ka ya je, me zaka ce kuma zaka aike shi? Daga nan kafin ya je masaukin alhazai kai ka riga ka kwarara salatin ka ranar juma'a ko daren juma'a. Manzo Allah kuma ya ce zai kai masa. Allah ne ya san yadda yake isar masa. Karka ce ai mun yawa masoya manzon Allah din, ga waɗansu a Kano, ga waɗansu a Bagadada, ga waɗansu. Ba Allah ne sai da yake isar masa ba, Allah ne sai da yake isar masa. Umur ghaibiyya sai dai mutum ya sallama abin da wahayi ya faɗa. Duk abin da yake wara al-ghaib so ake ka sallama abin da wahayi ya faɗa, ba bincike kan yaya aka yi. An gane ku?
Duk wanda ya zauna a Makka ba tare da ikama ba, wannan imaninsa bai cika ba. Waye ya faɗa haka? Ta ka'idar ikama ba ka'ida ce ta mutanen Makka ba, ka'idar mutanen Makka kuma sai ta zama hadisi. Makka kam in an magana da waɗansu malaman, ai kowa mana da ikon ya je zauna. Dan Allah ce sawa'an al-akifu fihi wal bad, mutane daidai wa daidai suke a Makka, ba bambanci tsakanin dan binni da dan kauye, duk wanda ya je zai ce garin su ne inda musulmi ne. To amma yanzu waɗansu ka'idoji da aka gina duniya a kai ba na daidai ba, sai su kawo kaga ana abin nan. Sannan kuma wato in ka bi ta ɓarawa sai ka bi ta mabisau. Kaga rashin kirkin da mutanenmu suke a Makka shi ma yana da yawa. Wannan rashin kirki na mutanenmu shi ma yana da yawa. Akwai mutanenmu da za su je su kama gida su yi ta zama da matan banza a Makka, suna ta fasikanci da su, suna nan da yawa. Da kai kayan maye, kai harta dan lalacewa, wai akwai wani bulo fim na mutanenmu ne wai za su yi shi a Jidda ko a wani wuri, kuma su ɓata gari da tsinannu daga cikin Larabawan har sun fi son wannan su kalli wannan bulo fim ɗin da mutanenmu suka yi, don ya fi rashin mutunci sama da na Turawa, ya fi rashin arziki da iya shege sama da na Bature. Shi yasa idan kaga ana dukan wani an jeho shi an ce sai ya koma, karkai mamaki, in ma ba shi ya laifi ba dan uwansa ne ya ja masa. Wallahi kuwa babu ranar da za mu yi kima a wurin mutanen Saudiya sai ranar da shugabanninmu suka san kansu, suka san kuma matsalolinmu. Kaga nan wurin shi mun ya fi ka in dai kai dan Najeriya ne. Lokacin muna karatu a can ɓoyewa muke yi. Ce min aina, sai ce ni dan kamar ne ni. Wallahi tallahi, wallahi kuwa, ko in ce ni dan kamar ne, ko in ce ni dan Burkina Faso, ko wani Chadi Chadi, kawai in ce ni dan can ne kawai shakuru. In dai ka shigo cikin gari musamman a Makka, dan Balarabe in kai dai yana ganin kai dan Najeriya ne, to asali shine ka zama mutumin banza, har sai in yau da gobe ta nuna kai mutumin kirki ne ya yadda. Amma da ka ce Najeriya to mutumin banza kenan. Ba bambanci tsakanin dan Najeriya da mutumin banza a wurinsa, kalmomin ɗaya ne. Sai in yayi mu'amala da kai yau da gobe, yau da gobe, to yau da gobe ta nuna masa eh to kila a Najeriya wannan ɗaya cikin dubu kenan. Akwai wani dan uwa ya je wurin wani mutumin Pakistan zai sayi tufafi, to akwai kayayyakin da ake ratayewa, ya ga wata riga mai kyau ta yara ya saya, ko dai wani tufafi ya saya mai kyau. To da ya saya biya kuɗin, tunda wannan dama nuna sample ne, samfuri ne ake nunawa, sai ya ce a kawo masa ta cikin leda, ba zai ɗauki wannan ba. Sai ce me yasa ba za ka ɗauki wannan? Ce ta yi ƙura. Sai ce to kai ɗan Najeriya har akwai wani abu mai ƙura a wurinka? Yace ba gashi nan matan ku suna zuwa inda ake jefar da abinci ba a bola, suna ɗaukan gwangwanayen Coca Cola su je su sayar, su kai wa kamfani a biya su. Ba gashi nan matan ku suna kaza ba, gashi nan matan ku suna kaza ba. Zai mayar masa da martani ce ba wata magana da zaka faɗa mu. Yace ba ni riyal 10 zan tsayar maka da matan Najeriya guda 5 a nan akan hanyar su, kowace ta yadda za a yi fasikanci da ita riyal 2, amma kai ga riyal 1000 ka nemo yar Pakistan guda ɗaya da za ta yadda a yi fasikanci da ita kan riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa? To? Wato shi yasa ni nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je wurin aiki ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je makaranta ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an ƙinta, kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali.
In ka san ya kamata ka rayu cikin kwanciyar hankali, amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son ayi ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka ya hau, sai dai ka rage yawo da yawa, ka rinka yawan karatun Qur'ani yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da zaka iya kautarwa ka yi magana, wanda ba za ka iya magana ba din sai dai ka ƙetare ko ka kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci ka yi ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi ta tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, kuma ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri, gashi nan da ransa wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana su tafiya nan sai su je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karuwa tafiya can wajen zo wata shahararriyar karuwa ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan ta ce malam ga mun zo. Ta riga su zuwa makan ba, ta tashi ta Lagos. Ban Najeriya ina za a yi wannan rashin mutuncin? Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar cin tsammanin ka soja zai gyara, ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara, ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, a yi shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu yi. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata, ko ya kake ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
Malam, yanzu gidajen sinima wasu dai sun fara buɗewa, da sun rufe amma.
Gidajen sinima sun fara dawowa?
Eh.
Kaga wato al'amuran fa sai an tashi tsaye, Allah wallahi.